أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله. Na'am, barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu a littafin da muke gabatarwa na Sunanin Nasa'i. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya riko da hannunmu, Allah ya sanya mu cikin al'umman da suke faɗin daidai da aikata daidai. A satin da ya gabata muna karatu a cikin littafi ɗin, mun tsaya a shafi a hadisi na 255, wanda insha Allah ta'ala a wannan satin za mu tashi a kansa insha Allah. Bari mu ɗan gyara na ga kayan kawai ya ɗan yanke ne. Na muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya yi riko da hannunmu wajen faɗin daidai da aikata daidai. Allah ya samu dace. Na'am. A satin da ya gabata mun tsaya a daidai kan hadisin babu wudu'il junubi idza arada an ya'kula. Babi da zai yi magana akan mustahabbanci na yin alola ga wanda yayi janaba idan ya zo zai ci abinci. Lokacin da mutum yake cikin janaba yana so zai ci abinci, to an so ya sake alola, yayi alola. Wannan ba wajibi ba ne, abu ne da yake cikin mandubat da mustahabbi. Mustahabbi ne mutum ya sake alola insha Allah. Baya fita ko? Na. Ya zauna yanzu? Na'am. Yace babu wudu'il junubi idza arada an ya'kula. Babi dake magana akan an so mutumin da yake cikin janaba idan yayi in ya zo zai ci abinci yayi alola. Akhbarana Humayd ibn Mas'ada an Sufyan ibn Habib an Shu'ba wa hadathana Amr ibn Ali qala hadathana Yahya wa Abdurrahman an Shu'ba an al-Hakam an Ibrahim an al-Aswad an Aisha radiyallahu anha qalat. Daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ta ce hakika manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance Wa qala Amr, Amr ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza arada an ya'kula. Yace hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi nufin zai ci abinci, aw ya nama, ko kuma yayi nufin bacci, wa huwa junubun, alhalin janaba ya same shi, tawadda'a, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi alola. Wannan mustahabi ne da sunna ce wacce take mai ƙarfi, amma baya cikin wajibabbun al'amura da manzon Allah ya wajabta mana. Yace zada Amr wa fi hadisihi, Amr ya ƙara a cikin hadisin riwayan da ya rawaito, ya ce wudu'ahu lis-salati, yakan yi alola ne alola irin ta sallah. Sadaka an so ne lokacin da zaka kwanta da janaba a jikinka kai alola, zaka ci abinci da janaba a jikinka kai alola. Duka wannan yana cikin babin mustahabbat ne cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaka idan mutum bai yi ba babu laifi a kansa, amma dai an so ka yi. Wani hadisi Imam Muslim ya rawaito shi, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Babi na gaba, babu iqtisaril junubi ala ghasli yadayhi idza arada an ya'kula. Babi da aka so mutum ya takaita wanke hannunsa guda biyu idza arada an ya'kula, idan yayi nufin cin abinci alhalin janaba ya same shi. Wannan babi zai magana ne akan in alola ya gagara to a wanke hannaye nawa? Hannaye biyu. Yace akbarana Muhammad bin Ubayd bin Muhammad qala haddathana Abdullah ibn al-Mubarak an Yunus an az-Zuhri an Abi Salamata an Aisha radiyallahu anha. Daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda tace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kana ya kasance idza arada ayyanama, manzo Allah ya kasance idan yayi nufin yin bacci, wa huwa junubun, alhalin da janaba a jikinsa, tawadda yakan yi alola. In dai da janaba a jikinsa ya tashi zai yi bacci, zai kwanta, to yakan yi alola. Wa idza arada ay ya'kula, idan manzo Allah zai ci abinci, da yake shi dama da hannu yake cin abinci, gasala yadaihi, yakan wanke hannayensa guda biyu. Sadaka wannan yana cikin abubuwan da suka dace da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana aikatawa. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Sadaka karkare na aikata sunna irin na Annabi. In ka tashi za ka yi bacci da janaba a jikinka, ka yi alola in ya samu. In bai samu ba babu laifi ya kai, amma dai sunna ce mai ƙarfi mutum ya aikata haka. An gane wannan? Wannan kenan. Ɗin jawo ƙofar nan usas. Wannan kenan. So saboda haka kaga wannan yana ɗaya daga cikin sunnoni wanda da yawa a mutanenmu sun bashi, sun bari. A ai kaman sunnan sanya takalmi ne. Manzo Allah ya ce idan ta'ala ahadukum falyabda bil yamin. So da yawa mu ba ma lura da idan muka tashi sa takalmi wanda kafa wai kamata mu saka. Wanda annabi yayi ishara akan wannan. Me annabi ya ce mana? Annabi cewa idan ka tashi zaka sa takalmi ka fara sa kafan dama. Yace wa izan ta'ala inda wa iza naza'a inda ka cire takalminka. Yace to falyabda bil shimal, ka fara da hannun da kafan hagu. Ka fara da kafan hagu. Saboda sunnan annabi ne ka saka takalminka da ka sa kafan dama inda ka sa. Sunnan annabi ne inda ka cire, ka cire mene? Kafan hagu. To kaga ma ba mu cika lura da wannan abun ba. Mu cika lura da shi ba. Shine. To yana cikin abubuwan da ya kamata, sunnoni da aka kaurace musu da ya kamata mu kula da su sosai. Mu kula da su. Allah ya datar da mu. Kaman sunnan da muke faɗa ne wanda mutane da yawa suke kaurace mata shine sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaman sunnan lokacin sallan asuba. Sallan asuba. Manzo Allah bai dimanci yin sallan asubahi a lokaci guda ko da yaushe da cikin duhun asuba ba. Daga lokaci zuwa lokaci manzo Allah na canjawa. Za mu zo mu karanta hadisin nan a nan gaba.
Wani lokaci manzo Allah yakan bar sallan asubahi sai gari kaman ya fara duruduru haka sai ya shiga sallah. Haka idan ba ilmantar da mutane da karantar da su ake ba, akwai aiki malam. Yau idan ka zo ka kabar sallah ka ce bari gari ya dan fara haske kaman haka kafin tukunna ka zo kai, sabon magana zai tashi a cikin gari. To kuma sun kawo wani sabo. Eh, shine malam. Ya ga dukkanin wani aikin da annabi ya yi shi yake canja lokaci daga lokaci zuwa lokaci. Ka zo ka tsayar da lokacin kai a waje guda, wani ya saba wa karantarwar annabi, ya saba wa sunnan annabi. Kaman sallan azahar, ai manzo Allah sallallahu alaihi yakan yi sallan azahar. Idan ya tashi sallan azahar yakan yi sallan azahar wani lokaci a farkon lokaci, wani lokaci yakan kai ta ƙarshe. Wani lokaci manzo Allah yakan kai sallan azahar ka kaddara kamar irin ƙarfe 2. To kaga yanzu masallatai yan Ahlus sunna da yan izala tunda suka dimantar da sallan nan a ƙarfe 1, to a nan yake kikam, ba gaba ba ina ba baya. Wanda ya saba wa sunnan annabi. Manzo Allah wani lokaci yakan yi wannan sallan azhar yakan yi ta a farkon lokaci, wani lokaci yakan kai ta mene can kusan ƙarshen lokaci. Ga hadisin a Tirmidhi, manzon Allah fa lokacin da malaika Jibril ya zo masa sun yi sallan ne a lokuta guda biyu, sun yi a farkon lokaci sun kuma yi a ƙarshen lokaci. Yace wannan shine lokacin ta. Tamayo idan ka dago ka zo kana faɗa wa mutane sai a turo jahilai a social media su zo su yi ta zagin ka. Yi mana ‘yan daudu wanda ba arabi ba boko su za su zo a turo su abin nan su zo su yi ta zagin ka a banza da wofi. Mutum ya zo ana gaya masa saƙon annabi yana zagi. Shine. To ka je lahira ka je ka yi bayani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Duk abin da baka da ilimi akan sa baka san shi ba, kar ka sake miyagun malamai yan sari su sarar da kai akan wannan. Shine in ka sake miyagun malamai suka kai ka suka baro ka, wallahi za ka yi bayani. Shine aka je gaban Allah ka yi bayani. Allah ya kyauta. So saboda haka irin waɗannan sunnoni waɗanda mutane ba sa ɗaukan su da muhimmanci, ya kamata a koma kansu, a koma kansu. Kuma karatu ne dama zai ganar da mutane, karatu ne ganar da mutane, ba yawon yau mun je wa'azi can, yau mun je wa'azi can, sannan kuma an bar mutane cikin jahilci ba sa iya karanta baki, hada baki ma yafi ƙarfin mutum ba. Allah ya sauke. Yanzu kusan ci gaba ya zo, tunda Allah madaukakin sarki ya sa social media tana yawo ko ina. Wai me yasa dama ake hada wa'azin ƙasa ne kan? Da hada mutane ba ne a waje guda a isar da sako. To yanzu kana ɗakin ka saƙon zai isa. Me ya kamata malaman su yi? Da ya kamata malaman ƙungiya su hakura da wannan wa'azin garuruwa da ƙasashe da garuruwa da suke yi din ne. Ana kashe kuɗi mai ɗumbin yawa a zo nan jahan, a je can jahan, kana ɗakin ka da ka iya kallo. Me ya kamata malaman ƙungiya su yi? Su zauna a masallatayyan anguwansu su sa littafi su karantar da mutane. Wannan shine abin da ya kamata, ba yawo ba, yawon wa'azi ba. A zo a yi ta yawo da aran a cikin Alkur'ani, Allah ya ce kaza a cikin kaza, Allah ya ce kaza a cikin kaza. Shikenan ku zo ku watse ku yi kuɗin mota ku koma garuruwanku. Kawai an taru shikenan an ga ƙungiya suna da yawa. Shikenan saƙon. Wannan ba shine abin da muke buƙata ba yanzu. Ya kamata mu dinga duba fiqhul aulawiyat. Tafiyar ƙungiya ya kamata a samu sauyi yanzu da canji. Yanzu ba mu da bukatan wannan wa'azuzzukan gari-gari din. Yanzu bukatan su gaskiya yayi karanci. Yayi karanci. Musamman ma a daidai lokacin da wasu jihohin babu amni. Musamman a daidai lokacin da rayuwar jama'a yayi tsada akan kuɗin mota, zumunci ma yake neman yafi ƙarfin mutane. Dama mutum ka san ana iya samun wani yanzu zumuntan kanin babansa bai iya zartar da shi ba, amma an ce maka akwai wa'azin ƙasa a wani jiha, zai iya tsallakewa ya tafi can ya biya kuɗin mota ya ji. Wanda kuma ga wa'azin nan a ƙofar gidansu, ga karatun nan a mene a anguwansu, ga malaman nan, ya ɗauki iziyansa, ya ɗauki risalansa, ya ɗauki ahalarinsa ya je shi zauren malaminsa akwai da shi abu ya gagara, amma zai tsallaka mene Ya yi kuɗin mota 20,000, 25,000, da tafi wani gari wa'azin ƙasa, ya tafi wani gari wa'azin jiha. Kullum aikin kenan, yawo a mota, an je can, an je nan. Haka mutum ya zo ya shekara 40 ba zai iya karanta daga Hakafi zuwa Nasi ba. To yana za ci gaba a kan wannan? Dan Allah, fi sabilillahi, maganan gaskiya fa malam shine. Saboda haka abin da ya kamata ƙungiya ta yi gata wa al'umma yanzu shine rankata kaf malaman ƙungiya su duƙufa su sanya littattafai a cikin masallatayya su dinga karantar da mutane. Su sa littattafai a masallatayya su dinga karantar da mutane. Yawa. Wa'anda ba sa yi su koma suna yi, ai akwai masu yi a cikinsu. Da to amma yanzu dai gaskiya bukatan wannan wa'azin ƙasa ɗin yanzu, yau mun je Zamfara, jibi muna Sokoto, gata mun dawo ina, an shiga Abuja, jibi muna kaza, za mu wuce Lagos, mutane su zo su mene, cika mota a tafi, wasu ma bayi da kuɗin motan ya hauro ka, ya je ya faɗo ya karye, wani su yi accident a hanya, su yi wane ne. Wannan abun dukkaninsu a yanzu lokaci yayi da ya kamata a dinga tafiya da fiqhul aulawiyat, a dinga modernizing din al'amura. A da babu ci gaba lokacin da Sheikh Sama'ila Idris suke shiga lunguna a cikin gari suka ba wa'azi, babu ci gaba kaman yanzu. Yanzu kuwa kowa da mene, da Android ɗinsa a hannunsa. To me rage? Malaman ƙungiya su sa usulus salasa su karantar da mutane. Malaman ƙungiya su sa kitabut tauhid su karantar da mutane. Platform na ƙungiya a saka kitabut tauhid ana karantarwa, a sa Fathul Majid ana karantarwa, a sa Qaulul Mufid ana karantarwa, ɗauko littattafan aƙida a saka ana karantar da al'umma, a saka daurat da semina semina wa al'umma ana karantar da su. Wannan shi dai fayyace hankalin al'umma su bai ina aka rusa. To amma la hayata liman tunadi, kullum ana zaune ƙiƙam a waje guda, a haka za a ji da sakel. Saboda haka ya kamata yawa ka sani Allah maɗaukakin sarki bai turo ka duniya ka yi hidima wa ƙungiya ba. Allah ya turo ka ne ka zo ka masa hidima. Yawa, shi kuma ba da kuɗi wa ƙungiya wani abu ne mai ɗaukan harshe biyu. Zai iya yiwuwa ka ba da kuɗi wa ƙungiya a yi aiki wa addini. Zai iya yiwuwa kuma ka ba da kuɗi wa ƙungiya ba aiki wa addini za a yi ba, za a yi aiki ne wasu ne kawai za su gina kansu da manyan riguna. To sai ka san na yi. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan tafiya ce da take bukatan garan bawul da gyara, Allah ya ba da ikon gyarawa. Malam ya ce mun gama da wancan babin. Yace babu wudu'il junubi idza arada ay yanama. Babi da yake magana kan cewa mai janaba yayi alola idan ya tashi yin bacci. Ya so yayi bacci to yayi alola. Akhbarana Qutayba bin Sa'id qala haddathana al-Layth an ibn Shihab an Abi Salamah bin Abd الرحمن an Aisha radiyallahu anha qalat inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam kana idza arada an yanama. Ce manzo Allah sallama ya kasance idan yayi nufin yin bacci wa huwa junubun, da janaba a jikinsa. Mutum ne ya samu janaba ko saduwa da iyali ko mafarki. Saboda sanyi da halin da ake ciki kuma bayi da isasshen lafiya, ba zai iya wanka ba yanzu. To sai zo zai bacci, to yayi alola sai yayi bacci. An gane? Idan zai zo masallaci ne zai yi sallah, ba zai iya wanka ba, sai yi me? Sai yi taimama ya zo yi sallansa. An gane wannan? Yayi nufin kuma zai yi bacci, yana iya yin alolansa shikenan. Amma a yayin da zai yi sallan, malamai suka ce sallah ita taimama zai yi idan har ba zai iya, idan ba zai iya wankan ba. Ba wai alola zai iya zo masallaci ba. Taimama zai yi. An gane wannan? Wannan shine magana da malamai suka fi ingantarwa. Saboda haka ya ce wa huwa junubun tawadda'a wudu'ahu lis-salati qabla an yanam, yakan yi alola alola irin na sallah kafin yayi mene? Kafin yayi shiga bacci, kafin yayi bacci. Imam Muslim, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin da riwaya wadda yake ingantacce. Hadisi na gaba, akhbarana Ubaidullah ibn Sa'id qala haddathana Yahya an Ubaidillah qala akhbarani Nafi'un An Abdullah Ibn Umar anna Umara qala, ya ce lalle Umar ibn Khattab ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ayanamu ahaduna, shin ɗayan mu zai iya bacci wa huwa junubun, da janaba a jikinsa? Kala, sai ce masa, iza tawadda, e zai iya yi idan yayi alola. Sadakan za ka yi bacci da janaba a jikinka, ka yi alola. Hakan na zama tsari, zai kasance maka kana cikin tsarki, kuma na iya zama maka tsari daga sharrin mene? Daga sharrin shedanu. Allah ya tsare mu. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Babu wudu'il junubi wa ghasli zakarihi idza arada an yanama. Babu da dai magana akan alolan mai janaba ya kuma wanke al'auransa a lokacin da zai yi bacci. Ya wanke al'auransa a lokacin da zai yi bacci. Yace akhbarana Qutayba an Malik an Abdullah ibn Dinar an Ibn Umar qala zakara Umar li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu tusibuhu aljanabatu min al-layl. Yace an ambata wa Umar radiyallahu anhu, Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ambata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annahu tusibuhu aljanaba, ce lalle janaba tana samun sa min al-layli, a cikin dare. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa tawadda, manzon Allah ya ce kai alwala, waghsil zakaraka, ka wanke al'auranka, thumma nam, sa'an nan sai kai bacci. Saboda ka lokacin da ka samu kanka a cikin janaba, ka tashi ka wanke al'auranka, ka yi alola, alola irin ta sallah. An gane? Saboda gudun musamman wanda wayanda gwamnati ya musu kaucin nan, mutum ya shekara 40 bai aure ba, idan mutum ya ci gaba da zama da irin wannan tayi ya samu matsala, matar aljani ta budurwan aljana ta aure shi, ya sani ba a ɗakin halaba mamaki akwai jinnu. Yawa sanadin haka sai soyayya ya kullu tsakaninsa da aljana, sai ta aure shi, bai sani ba. To kaga sai ya zo a shiga sabon damuwa kenan, jinya kan jinya. Allah ya kyauta. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Babun fil junubi idza lam yatawadda, babi da zai magana akan mai janaba idan bai alola ba yayi zai yi. Akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala haddathana Hisham bin Abd al-Malik qala anba'ana Shu'ba wa anba'ana Ubaydullah bin Sa'id qala haddathana Yahya an Shu'ba wal lafzu lahu ana Ali bin Mudrik an Abi Zur'ata an Abdullah bin Nuji an abihi an Ali radiyallahu anhu, ya ce anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce daga manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce la tadkhulul malaikatu, ce manzo Allah ya ce mala'iku ba sa shiga gidan da baitan fihi suratun wala kalbun, duk gidan da ya kasance akwai kare ko hoto, wala junubun, ko kuma gidan da lokacin mutum yana cikin janaba, to mala'iku ba za su shiga gidan ba, ba za su shiga ɗakin ka ba. Sai dai kash, hadisun da'ifun, wannan hadisin bai inganta ba. An ba haka ba an samu matsala malam. A ce mutum na cikin janaba mala'ikun rahama ba sa kusa da shi, ya akwai damuwa. Eh, ya ce riwayan da ya inganta wanda Imam Abu Dawud ya inganta shi ya rawaito shi kuma shine la tadkhulul mala'ikatu baytan fihi kalbun wala sura. Mala'iku ba sa shiga gidan da ya kasance akwai hotuna ko mene ko kare. Ka san hoto haramun ne. Hoto haramun ne, ba wani maganan kwana fa malam. Yawa, hoto haramun ne. Yawa, mutum kawai ya iya wa kansa. Shine kaga mutum ya zo ya ɗauki hoton babansa ko hotonsa lokacin yana minista ko yana shugaban ƙasa ko yana sanata ko yana kwamishina ya manna a ɗakinsa. To ka kasa gane me amfanin wannan, gaba ɗaya me amfaninsa, me amfaninsa wai. To ka san yanzu lalacewa da ƙin gaskiya ta kai ma matakin wasu daga cikin malaman ƙungiya mutum na iya ɗaukan hotonsa da mene da kayan agaji, uniform ɗin agaji, sai ya ɗauki hotonsa da uniform ɗin agaji, kana shiga ofisin sai ga rataya a sama, irin yadda ake yi ofishin kwamishina.
Da ofishoshin manyan mutane. Kuma wallahi ba su san wannan hadisin ba ne mala. Sun sani sarai. Wallahi ɗaukan hoto haramun ne, manzo Allah ya hana. Innal mala'ikata la tadkhulu baytan fihi kalbun wala sura. Mala'iku ba sa shiga gidan da akwai kare ko hoto. Mas'alar hoton nan mas'ala ce wacce take babu maganan kwana a ciki. Saboda duk wani wanda zai zauna yana gaya maka wai maganan photography, hoto, ai akwai na kyamara, na kyamara ba zai ɗauki wannan misalin ba, na kyamara ba za a yi aiki da shi ba, ba za a yi kaza ba, maganan banza ne. Maganan banza ne wannan. Ka ina ga ku yi haƙuri, bari in ɗauko littafin fatawan nan in karanta muku, don mutane suna makalewa da wannan abun ne. Bari in ɗauko fatawar sura ɗin nan in karanta wannan babin a ciki. Eh. Minti 2. Na. Kasan mutanenmu da son zuciya, in an faɗi magana ba wuya suke ƙaryatawa. Yawa, shi yasa mukan rataye mutum da littafi ne, sai ya kawo nashi littafin shi. Kaga wannan littafin Fatawa Kibarul Ulama fi Taswir, fatawa ne na manya-manyan malamai akan ɗaukan hoto. Bari ka ji kaɗan daga cikin ƙarerayi da mutane suke yi da malaman fashion, malaman ƙungiya masu ɗaukan hotuna, irin maganganun da suke yi. Kaga ɗaukan hoton nan yana cikin al'amuran da Allah ya jarabci wannan al'umman da shi, da malamai da jahilai suka afka cikinsa, wanda idan mutum bai yi hattara ba, wallahi tallahi za ka mutu ka je ka tafi wuta sanadin ɗaukan hoto in baka yi hattara ba. Wallahi, saboda umarnin annabi ne kai tsaye, annabi ya hana. Umarni ne daga wajen manzon Allah, amma malamai suna faɗa da wannan abu, suna faɗa da shi, suna faɗa da shi. Akwai maganan da ya kawo ta can ƙarshe da nake so mu karanta a can wajen ƙarshen littafin ne. Ya yi bayani akan raddi ya yi akan masu alakanta hoton kyamara, su ce ba, sai su ce shi hoton kyamara ba baya cikin hotunan da aka yi magana a kansu. Eh. Nawa gashi nan maganar Sheikh Ali bin Baz ne. Sheikh Ali bin Baz an tambaye shi ya ce al-ahkam al-muta'alliqa, okay, wannan maganar tuba ne. Yace tuban da ya kamata mutum yayi ne akan ɗaukan hoto wannan. Yawa. Maganar Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin da yake magana akan cewa takzibu Sheikh Muhammad bin Usaimin rahimahullahu ma nusiba ilai. Duk wani malamin fashion a ƙasar nan mai ɗaukan hoto yana jingina maganansa ne akan maganan ƙaryan da aka yi mawa wa Sheikh Usaimin akan ya halatta ɗaukan hoto. Suna fara magana, aya ko wani malami a Abuja da ya fito yake magana yake cewa ai abin nan Usaimin ya halatta ɗaukan hoto, wane ne ya halatta? Wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, ba su halatta ba. Kuma gashi nan a nan wajen a shafi a cikin wannan littafin Fatawa Kibarul Ulama fi Taswir, Fatawan manya-manyan malamai akan ɗaukan hoto a shafi na 137, ya ce alfaslu sani ashara, fasali na 12, ya ce takzibu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin rahimahullahu ma nusiba ilai, ƙaryata wanda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin yayi akan nasabta masa ɗaukan hoto da aka ce ya halatta. Yace su ila fadilatu Sheikh, laqad kasura addu sura al-kabira was-sagira fil majallat at-tajriba fi majallat at-tijariyya, wa hiya suwarun imma limumathilina alamina aw unasun mashhurin. Yace a wannan ɗan shekarun ɗaukan hotuna yayi yawa tsakanin mutane, ko dai waɗanda suke ‘yan kasuwa, ko dai wato ainihin ba su yin fina-finai, ko mutane wanda suke mashahurai. Wa zalika litta'rifi bi nau'in aw asnafin min al-bada'i, wa inda inkari hadha al-munkar yujibu ashabul majallat, wato ainihin yujibu kai ashabul majallat bi anna hadhihi sura ghayr mujassama. Idan aka zo aka yi bayani akan cewa ana ɗaukan hoto na mutane don su yi talle ko don wani abu, sai ce kai kai kai, sai su kama, sai su ce ai wannan hoton ba hoto ne wanda yake mai jiki ba, abin nufi ba gunki ba ne. Wa haza ya'ani annaha laysa muharrama, a nan wajen kenan sai suke nuni akan cewa wannan ba haramun ba ne. Wa hiya laysat taqlidan li khalqillahi bi itibariha biduni zill, kuma ba wai kwaikwayon halittan Allah ba ne saboda babu inuwa a jikinsa. Wa yaquluna, suna cewa innahum qad talawu ala fatawa li fadilatikum, suna cewa sun yi dubi akan fatawan da kai ka bayar, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, bi jaridatil muslimun, da jaridan musulmai, mafaduha, abin da yake nufi da fa'idan da ke cikinta, anna at-taswir al-mujassam huwa al-muharram wa ghayru zalika fala, cewa dukkanin wato ainihin dukkanin wani hoto wanda yake mai jiki shine haramun, wa gairu zalika fala, wanda babu hoto, wanda babu jiki a jikinsa, to shi ba haramun ba ne. Sai ya ce fanarju min fadilatikum tawdiha zalik, suka ce muna so dan Allah malam a mana bayani akan wannan. Wallahi kaga wannan fatawan wanda Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin ya ƙaryata akan ƙaryan da aka masa, shine malaman fashion suke makarewa a jiki suke halattawa, ba wani abu ba. Shine me amfanin ɗaukan hoto ne wai? Wai me amfanin sa dan Allah? Me amfanin sa? Me ya faru? Fa ajaba bi qawlihi, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin sai ya amsa da maganansa, ya ce man nasaba ilaina anna al-muharrama min as-suwari huwa al-mujassamu, ya ce duk wanda ya jingina mana a gare mu, ni da ya ce ni na faɗi wannan magana akan cewa abin da Allah ya haramta shine hoto mai jiki, wa anna gaira zalika gairu haramin, wanda kuma babu jiki a jikinsa wai ba haramun ba ne, ya ce faqad kadhaba alaina, ya ce wallahi yayi mana ƙarya, wallahi ban faɗi wannan magana ban ji Muhammad bin Salih Usaimin. Amma kaga wannan maganan, ka san malaman fashion da shi suke dogara, ulama utumbuna, ka san da shi suke dogara da wannan magana, ulama sharri, ka san wannan maganan Usaimin din da shi suke dogara, shine madogararsu.
Babu capacity.
Yace duk wanda man nasaba ilaina, ya ce duk wanda ya jingina mana wannan maganan annal muharrama, yana ganin cewa wai haramun a jikin hoto minas suwari na hotuna, huwal mujassamu, shine sai an samu mai jiki, wa anna gaira zalika, lalle wanda ba wannan ba, gairu haramin, ba haramun ba ne, faqad kadhaba alaina, ya ce wallahi yayi mana ƙarya, ya ce wallahi yayi mana ƙarya, ya mana ƙarya. Saboda haka da hoton da ake ɗauka a kyamara, da hoton poster, da hoton da zaka je karata a office ɗinka, ɗan ƙungiya ne kai, ko tsohon kwamishina ne kai, ko minista ne kai, kowaye kai, wannan hoton haramun ne a musulunci, ko manzo Allah ne ya hana. Saboda haka maganan da ake jinginawa wa Muhammad bin Salih Usaimin ƙarya aka masa. Bari ka ji me ya ce. Yace wa nahanu nara, ya ce wallahi mu abin da muke gani shine annahu la yajuzu lubusu ma fihi suratun, baya halatta sanya duk wani abu wanda akwai sura a cikin sa, sawa'un kana min libasi sigari aw min libasil kibari. Yace wannan abun a jikin Kayan yara ƙanana ne ko yara mene ko manya. Wa annahu la yajuzu ifta'i suwari lidhikra, ya ce kuma baya wato ainihin wa annahu la yajuzu iqtina'u suwari lidhikra, baya halatta ɗaukan hoto domin tunawa. Ah, yau idan ka je ofishin tsohon minista ko sabon minista ko ofishin gwamna, in ya ce kujera ku ɗauki hoto da shi, ana ɗauka ne don mene? Don a tuna ko? Ba haka suke faɗa ba? Wai idan ka je wajensa sai ya ce maka to ɗan gyara, sai ya ɗan gyara abin nan ɗinsa, ya gyara karin hula, sai ya ce a ɗan ɗauka mana domin tunawa da juna. To ƙarya kake yi malam, abin da kake ba aikin annabi ba ne, ba karantarwan annabi ba ne wannan. Manzo Allah hana ɗaukan hoto, kuma kana ɗauka kana faɗa da mene? Da karantarwan annabi. Ku fito ku gaya ma mutane gaskiya, ba ku gaya musu gaskiya ba. Yawa, saboda haka yanzu fa dara dara ne, wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa. Yawa, saboda haka ko kana ɗaukan hoto ka faɗa wa mutane gaskiya su san gaskiyar me yake faruwa. Kawai a san cewa ba aiki kake da sunnan annabi ba, kamar yadda kuke karanta hadisin taka wando kuma kuke ɗinka wandunan ku kuna takawa. Aikin ku ne wannan. Saboda haka kaga matsalan taka wando da ɗaukan hoto yana cikin abin da in mutane ba su yi hatara ba zai halakar da su. Wallahi wallahi. Wannan kenan. Saboda haka malam, kar ka tsaya ka yaudari kanka. Yawa, kar ka tsaya ka yaudari kanka. Ɗaukan hoto haramun ne, ɗaukan hoto haramun ne. Yace illa ma da'ati daruratu aw al-hajatu ilayhi mithlu at-tabi'iyyati war rukhsati. Yace sai dai wanda hoton da aka yi rukusa a kansa shine irin hoto na jikin biza ko na jikin kuɗi ko na abu makamanta haka, wanda ba inda ka iya ba za ka iya cirewa ba, wannan shi daban. Ko na jikin mene, ko na jikin takadda na makarantanka. An gane wannan? Yace majmu'u fatawihi, ka duba wato ainihin fatawa na mene, na Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Usaimi. Ka ji magana na farko? Wani mu je ƙaryan da ake yi akan maganan cewa taswirud daw'i, ɗaukan hoto da kyamara mai mene, mai watsa wuta. Kyamara mai watsa wuta.
Kamar kyamarar waya kenan malam.
Kyamaran waya da kyamara normal duka duk abin nan ɗinsu, duk matsayinsu ɗaya. Da aka kar ka tsaya kana wani walankeluwa, kana wani kwana, kana wani maganan ka, saboda kawai a dinga baku dama kuna ɗaukan hotunanku. Ɗaukan hoto ya saba karantarwan annabi, manzo Allah ya hana. Idan zaka ɗauki, zaka tuna da ƴan uwanka, ka yi bidiyo mai motsi. Bidiyo mai motsi ba mu samu manzo Allah ya ce dukkanin bidiyo mai motsi haramun ba ne. Wallahi da manzo Allah ya faɗa wannan ma ba za mu ɗauka ba. Sai dai mu yi audio mu watsa. Amma manzo Allah bai faɗa haka ba. An gane wannan? Saboda bidiyo na motsi. Yawa, hoto kuma gingin ne. Hoto baya magana, bidiyo kuma na magana. Wannan kenan. Duk wani ƙaryen da zaka zo ka yi, a'a technology ne na farko abin da ke ɗaukan wannan taswirin shi ke ɗaukan kaza, wannan duk mu ba kes din mu ba ne. Kawai hoto bayi motsi, zane bayi motsi, bidiyo kuma na motsi, shikenan magana ya kare. Yawa, da ka kawo kiyasu ma alfarik ne wannan. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Bari mu karanta wannan sai mu koma kan karatunmu. Yace akwai matsala a cikin wannan littafi a shafi na 132. Gashi nan masu ƙaryan hoton kyamara, bari ka ji. Za'amuhum, ya ce rayawansu, bi anna at-taswira bil kamera lam yahsul ilayhi min al-musawwir ayyu amalin yushabihu bihi khalqullahi ta'ala. Yace rayawan da mutane suke yi akan ɗaukan hoto da kyamara baya kama da halittan Allah. Ai shine ulama'u capacity da wannan suke kafuwa. Wa innama intiba'u bi surati khalqullahi ta'ala ala sifati allati khalaqahu Allah ta'ala alaiha. Suka ce iyaka ai idan ana magana akan ɗaukan hoto sai ya dace da kamar yadda Allah madaukakin sarki yake halitta, kai baka zo ka sassaki abu ko ka gina shi. Fa innaka idza sawwarta sak fa kharajta sura lam takun sura kitabatik. Yace idan ka saka kati a cikin kyamara ka kyatta shi ka zo ka wanke, to ai ba zai fito akan halittanka ba, zai fito ne kaman an zana ka.
Bal kitabatu man kataba sak in tabat ala alwaraqa biwasitati ala, zai zamo akan wannan fefan yake sakamakon wannan inji din da ya ɗauke ka. To dole ne yasa sai suke halatawa. To bari ka ji malamai me suka faɗa. Aljawabu, ga amsan nan. Sheikh Hamud, wato ainihin bin Abdullahi Tuwaijiri rahimahullah, ya ce hadha khata'un, ya ce wannan maganan kuskure ne. Yace mene? Wannan maganan kuskure ne. Li'anna sukuka wal wasa'ika idza suwirat tusamma suran. Yace domin kati da ake sawa a cikin kyamara a wanke maka ya fidda hotonka, idan an fitar da katin me ake ce masa? Hoto. Me sunansa? Hoto. Kaji ɗaya kenan. Yace wala yaqulu aqilin, ya ce ban taɓa tunanin mai lafiyayyen hankali, mutum mai hankali, yana nufin masu ɗaukan hoto ba su da hankali kenan. Kaga yanzu inda ni na faɗi wannan magana sai a ce kana haukata malamai a ƙasan nan. To gashi a littafi yake, haka ya faɗa. Gashi nan cewa yayi, ya ce wala yaqulu aqilun, ya ce bana tunanin mutum mai lafiyayyen hankali zai ce inna hadha khata'u fulanin, zai ce wannan kuskuren halittan wani ne. Wai nama yaqulu hazihi suratun an khatti fulan, zai ce wannan hoto ne da aka zana na wani. Wa mislu zalika alkutub war rasailu almusawwara, wala yaqulu aqilun inna hazihi khattu fulanin. Haka littattafai da aka yi photocopy su aka aje, ba a cewa rubutun wane ne, sai dai a ce mene? Wannan photocopy ne na wani. Alfulaniya aw taba'a alfulaniya, ko kuma a ce bugu ne na suwa ne. Yace inma yaqulu hazihi sura an khatt fulanin aw al-makhtut fulaniyya aw at-tab'a al-fulaniyya. Wa at-tafriqu bayna usul al-kutubi was-sukuki wal-wasa'iq wa bayna suwariha ma'rufun inda al-uqala. Yace bambanci dake tsakanin zane da kuma ɗaukan hoto wanda aka cire a cikin kati, ya ce ai bambanci da wanda yake tabbatacce. Saboda haka wannan abun me ake kiransa idan an baka katinka? Me sunansa? Hoto sunansa. To shi kuma manzo Allah cewa yi hoto haramun ne, abin da ya bai da suna da ya wuce hoto. Yace wala ibrata biman siwahum min almutasarri'ina ila alqawli bima yukhalifu alma'qul. Yace ba za mu yi dubi da waɗanda suke ƙoƙarin wato ainihin ƴan sari masu kawo magana akan maganan da yake saba hankali ba. Hoto sunansa hoto ne, kuma hoto haramun ne. Kaji kenan. Saboda haka ya ce wa amma za'amuhu, amma abin da suke rawa annal adami aw ghairihi idza suwira fa inna dhalika shabak fa inna dhalika shakal almuntaba fil waraqa min at-taswiri min taswiri Allah azza wa jalla. Bayanin da suke akan cewa wai da aka ɗauki hoton mutum, to hoton da aka ajiye akan wannan katin ɗaukan hoto, to shi ai halittan Allah ne wai hoton. Saboda haka ba za a ce yayi kama da halittan Allah ba. Kaji wani shubuha fa. Yace fa jawabuhu min wujuhin, ya ce wannan maganan akwai amsoshinsa akan fuskoki iri daban-daban. Fuska na farko, aduha an yuqala min abtalil batil wa afhashi wa afhashil khata. Yace yana daga cikin barna mafi barna da kuma wato ainihin alfasha na kuskure shine za'amul mardudi alaihi, mutun yayi ya raya wajen mai da martani anna taswirar dau'i, lalle ɗaukan hoto na kyamara mai watsa wuta min fi'ilillahi ta'ala, wai na cikin aikin Allah ne ba aikin dan adam ba. Ka saka suke fada. Yace wa laysa min fi'ili bani adam, wai wannan ba aikin bani adam ba ne. Wa hadha min alqawli ala Allah bighairi ilmin, wannan magana ne wa faɗi ne akan Allah ba tare da ilimi ba. Wannan magana fa ba fa mu muke yin sa ba, magana ne wanda Sheikh Tuwaijiri yake yin sa a cikin wannan littafi na Fatawa Kibarul Ulama fi Taswir. Dan Allah an bari mutane an karanta musu wannan. Li yahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. Wanda zai rayu ya rayu akan ilimi, wanda zai bata je bata akan ilimin sa. Me yasa ba za a fito da wannan fitoyin a karanta wa mutane ba? Me yasa? Kawai saboda kuna yi? Allah ya sawake. Saboda haka ya ce, sai ya ce idh la budda fihi min wujudi khamsati ashiya, dole sai an samu abubuwa biyar akan hoton kyamara. Abu na farko, sina'atu alati taswir, sai an fara creating na hada ita kanta kyamara din.
To Allah ne ya haɗa ta ya turo ta duniya? Ko mutum ne ya haɗa? Mutum ne. Abu na biyu, sina'atul aflam wa wadi'aha fi alati taswir, sanya wannan fim da ke ɗaukan me yake ɗaukan hoto ɗin, kaman a jikin kyamara kenan. Wasalis, na uku, tahadirul mawadil kimiyaiya wa wadi'iha fil aflam, kusanto da wato ainihin technology da yake sa hoton ya kyattu kuma ya ɗauke ka. Arabe na huɗu, daktul musawwir biyadihi ala alati taswiri li ta'mal amalaha. Mai ɗaukan hoton ba kun fa yakunu Allah ke faɗa daga sama sai a ga hoton ya ɗauku ba. Hannu kake sawa ka ɗauka. Hannun kuma wane ne? Allah ne ya sa maka ka buga shi? Ko kai ka saka wa kanka? Kana da takhayyiri, kai ka sa ka buga. Ka ji wannan? Na biyar, takhmidu sura ba'da ikhrajiha min alat at-taswiri hatta takhruja sura wadiha mushabaha liman ukhizat suratahu. Daukan wannan hoton aje a wanke shi sannan ya fito da irin suranka wanda ya kamata. To shi Allah idan dai tashi halittanka shi ba haka yake yi ba. Shi zai ce inna ma amruhu ne iza ara shay yaqulu lahu kun. Duka wannan aikin waye wanke hoton? Waye wanke wai? Mai wankin hoto ko kai? Haka ne? Waye ɗauki hoton? Kai ka ɗauki hoton ko kuma mene? Ko shi ko kuma abin nan, ko Allah ne ya ɗauki hoton a nufinka? Kai ka ɗauka ko kuma aka ɗauke ka? To duka wannan abu na tabbatar da cewa ba halittan Allah ba ne. Kai ne kai creating din abinka. Ka ji wannan?
Dama baka ce ba kuma bara ɗauke ka ba.
Kuma sai da ka tsaya ka gyara ka karya karin hulanka tukunna. Allah ya kyauta. Allah ka raba mu da son zuciya. Yace fa iza udima wahidun min hadhihi al-ashiya'i al-khamsa. Idan ya zama na ɗaya daga cikin wayannan ƙa'idodi guda biyar aka rasa su akan ɗaukan hoto wanda za a ɗauke ka, lam yujadu taswir daw'i. To ba za ka taɓa samun ɗaukan hoto mai watsa wuta ba kafin a zo a wanke maka ba, ko kuma hoton da ka ji a cikin wayanka ba. Ka ji wannan? Sai ce wa qaribun min hadha ma yuhtaju ilayhi fi taswiri bil yadi. Abinda zai kusanto maka da cewa ma ba halittan Allah ba ne shine mene? Da hannu ake mene? Ake bugawa ya ɗauke ka, ko ake kyattawa ya ɗauke ka. Yawa, wanda ya tabbatar da ba na Allah ba ne ba. An ji wannan? Bainahu la budda fihi min wujudi arba'ati al-ashiya. Dole sai an samu waɗannan abubuwa guda huɗu. Wa hiya alqalamu, sai an samu alƙalamin da yake jikin injin da zai zana ka. Wal hibru, sai an samu tawadan da yake zanawa ya fito da hotonka a jikin injin wannan din. Au ma yaqumu maqamuhu min al-ashiya'i allati taqbalu at-taswir, ko kuma abin da yake zama a matsayin su wanda yake sa hoto ya dauku. Warabi'u amalul musawwir bi yadihi, dole sai ka sa hannunka kafin tukunna hoton ya dauku. Fa in udima wahidun min hadhihi al-ashiya'i al-arba'a lam yujad at-taswir bil yad. Ba a taba samun mene idan aka samu ɗaya daga cikin wayannan abubuwa huɗu suka watsi, to babu hoto. Wa qad yutajju fi taswir ad-dawi ila shay'in min sadis, yana iya yiwa taswir kyamara, hoton da ake ɗauka da kyamara ya samu abu na shida, wa huwa tazwidul ala bil kaharba, shine sai an ƙara wuta domin hoton yayi haske ya fito da kyau. Wa hiya min sana'ati bani adam, duk wannan dan adam ne ya hada su. Wa qad tuda'ul akhmad fil wato ainihin fil aflam fala tahtaju sura ila takhmi ila tahmidin ba'da ikhraja min alati taswir. Yace wa bi hadha yu'lam, da wannan da ka sani anna kullan min naw'i at-taswir min fi'l bani adam la min fi'l Allah ta'ala. Saboda haka dukkanin hoton da ake ɗauka da wancan kyamara wacce take watsa wuta aje a wanke ko na cikin waya, dukkanin su aikin dan adam ne, ba menene ba, ba halittan Allah ba ne ba. An ji wannan? Wa yu'lama aidan anna hukuman naw'aini wahidun. Yace kuma za mu fahimta akan wannan hoton kyamara da hoton cikin waya hukunci ɗaya suke da shi, wa huwa tahrimu, shine haramun ne. Ba fa inji ni ba, gashi a cikin littafin nan. Haramun ne. Kaji kenan. Shi ma wannan malamin dan taratsi ne. Shi ma dan taratsi ne. At-Tuwaijiri dan taratsi ne, ya koyar da ku da wasu malamai a cikin ku a Saudiya. Ko shi bai fahimci addini ba ne, sai da kuka je ya karantar da ku bai fahimci addini ba, kuka dawo tukunna kuke rusa karantarwar manzo Allah, shine kuka fahimci addini ku. To akwai Allah. Akwai Allah, za mu je lahira ai. Saboda haka matasa ku ji tsoron Allah, ku guje wa ɗaukan hotuna. Ku guje wa ɗaukan hotuna, sharrin da ke cikin ɗaukan hoto mana da yawa.
Yawa. Ka je abokinka yayi aure, kana so ku ɗanyi abin da za ku tuna da shi, kana masa nasiha, a maka bidiyo, ku yi shan bidiyo. In sawa za ka yi a TikTok ka zo ka sa, in a Facebook da ka sa mutane su karu ka saka, in WhatsApp da ka watsa ka watsa, amma ya zama bidiyo ne ba mai ba hoto ba. An ji wannan? Ya ce li annal ahadith alwarida fi an-nahyi an at-taswir wan nass ala taharimihi tashmulu an-naw'ayn ala haddin sawa. Yace domin hadisan da suke magana akan haramcin hoto duk suna nufi ne da na kyamara da na zane da na wane ne, duk ɗaya ne. Wannan shine duk hoto sunansu. Sadaka ban ga bala'in da shedan zai maka fitsari akan dole sai ka ɗauki hoto ba. Ka ji tsoron Allah kawai ka bari. An ji wannan? Wa yu'lamu aidan, ya ce za a gane kuma anna illatat tahrim, lalle illan haramta hoto shine wahiya al mudahatu bi khalqillahi ta'ala, shine ƙoƙarin kafada kafada da halittan Allah, allati tashmulu naw'aini ala haddin sawa, wanda take ɗaukan nau'i guda biyu akan haddi guda ɗaya. Yace abu na gaba, anna tafriqa bainan naw'aini fil hukmi tafriqun baina mutamasilaini wa dhalika ghairu jaizin. Yace ƙoƙarin raba tsakanin ɗaukan hoto da hoton zane, ya ce wannan rabawa ne wanda yake na abin da suke kama da juna, wanda kuma wannan bai halatta ba, inji at-Tuwaijiri. Shi ma dan zafin kai ne, muna so mu ji ne, wai dan zafin kai ne shi ma? A'a, iyaka kawai gaskiya ya faɗa cikin abin da Allah ya sanar da shi. A can ƙasa sai ya ce wa man za'ama anna at-taswir ad-dawi min fi'lillahi ta'ala wa laysa min fi'li bani adam, fala zama qawluhu ay yakuna Allah muhtajan fi ikhraj as-sura suwar ad-dawiyya ila al-ala. Yace duk wanda ya rai cewa ɗaukan hoton hasken kyamara ba irin ba shine wai baya daidai da maganar halittan Allah, to yana nufin Allah yana da bukatan hoto kenan zai ci gaba da ɗauka. Shi yasa yayi mene? Shi yasa ya kyamarar ɗaukan hoto. To ya tanadi me zai je faɗa wa Allah, ya tanada. Allah ya kyauta. Ulama'u capacity, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Lokacin dodorido ya ƙare. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Yawa, kana zahuqa. A cikin wannan littafi a shafi na 140, fatawa kibaril ulama fi taswir, Sheikh Salih bin Fawzan al-Fawzan, Abdurrahman wato ainihin Jibrin kenan, sannan kuma wato ainihin gasu Sheikh Tuwaijiri, dukkaninsu akwai fatawoyinsu a ciki. Su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo a Al-Fasl Salis ashara, ya ce al-ahkamul muta'alliqa bit tawbati min at-taswiri wa alatihi, hukunce hukunce da suke da alaka da ka tuba akan ɗaukan hoton da kake yi na kyamara kafin ka mutu ka je ka haɗu da Allah. Kaji ka tuba kafin ka mutu ka je ka haɗu da Allah. Su ila Sheikh, mu ma da an ɗaura ma kan wannan keken beran. Wallahi da an ɗaura ma kan wannan keken beran, ni ma da he in gyara shekara 4 baya sai kaga na gyara sai in ce a kashe mana. Amma wallahi tun da na fahimci cewa wa'yancan maganganun wallahi maganganu ne wa'yanda babu dalilai a kansu. Tsawatar wanda annabi ya yi akan maganan hoto da hadisin da na gani na Abdullahi bin Abbas ya ce innama suratu al-ra'as, ya ce hoto fa kayi shine hoto, in ba kai ba hoto. Kuma yanzu za ka iya ɗaukan hoto ka cire kayin? Eh? In ba kayin akwai hoton ne? Wallahi wancan fatawoyin keken beran da aka ɗaura na akan su wallahi tuba na yi na bari. Tun daga lokacin da na fahimci wallahi wannan ɗaukan hoton akwai matsala a cikinsa da wayannan fatawoyin da na tarar da su, wallahi tallahi tun daga lokacin ban ƙara ɗaukan hoto ba. In kaga an ɗauke ni a hoto wallahi ban sani ba ne. Wallahi sai dai a wajen karatu ina yi ka ɗauka ban sani ba, wannan Allah ba zai kama ni da shi ba, amma ni dai ba dan gyara ka ɗauke na hoto ba ko da wasa. Sai dai bidiyo, sai dai a jikin bidiyon ka je ka cire, wani ya rage naka, amma dai ni ba zan yi ba. Yawa, me laifin kana wani laifi, me laifin kana wani laifi ka fahimci kuskure ne ka dawo kan wannan laifin, ka yi annadamu alama fata wani ya tufi ma baki ilaihi min umrihi, ka tuba. Me laifi aka haka? Dan kai malami ne shikenan ba za ka taba laifi ka tuba ba kenan? A ina wahayi ya sauka kan haka? A ina wahayi ya sauka kan haka?
Annabawa da yawa Allah na musu gyara akan wasu abubuwa su dawo kai. Kana iya yin wani abu na kuskure, ka fahimci kuskure ne, daga baya ka gyara ka dawo kan daidai. Kana iya ɗaukan matsaya na kuskure, kuma sannan bayan haka daga baya ka fahimci kuskurenka akan cewa matsayin da ka ɗauka yayi tsanani, sannan ka dawo kan wannan matsayar. An gane wannan? Wannan ya faru akan annabi Yunus. Wa dhanuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alai wa nana fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Annabi Yunus me ya faru da shi? Wa'azi yayi wa mutanen suka ki karɓa. Yace ba zai yi wa'azin bai, fita garin, ransa ya ɓaci, ya fice tafi abinsa. Yace ba zai ma dawo garin ba. Me ya faru? Akan yanke hukuncin ya bassu saboda sun ki yadda da abin da ake kiransu akai, sun ɗauki rashin gaskiya sun saka a rayuwarsu, ba sa jin wa'azi, ba sa bin jin nasiha, suna bin sa da sharri. Annabin Allah ne fa ya yanke hukunci wa ransa, ya rabu da su, ya tafi abinsa. Amma me yi? Daga baya da ya tafi, Allah ya mene? Ya jarabce shi, ya dawo da shi. Kenan ashe ka yanke wani hukunci, kana wa'azi a wani waje, ka yanke hukuncin ba za ka yi ba, daga baya ka dubi wata maslaha ka dawo kai ka ci gaba da wa'azinka. Shin ci gaba ne? Aikin annabawa ne? Umarni ne wanda Allah ya taɓa yi wa annabawa, ko kuma abin zagi ne, ko abin daidai ne a shari'a? Tama jahili ɗan maula baya gane wannan karatun. Duk mutumin da maula ya saka a gaba da kwaram da neman kuɗi ba zai taɓa gane gaskiya ba. Saboda mene? Su addini kasuwanci ne a wajensu. Addini shine mene? Kungiya ta ba su wani abu sa aljihunsu. Addini shine a nemo kuɗin maula a ba su, a nemo kuɗin maula a ba su. Yan siyasa su ba su kuɗi su suna kare su. Wannan shine addini a wajensu. Wannan shine addini a wajensu. Allah ya sawake. To saboda haka shawari da nasiha zuwa ga malaman ƙasar nan shine ɗaukan hoto bai da asali a shari'ar musulunci. Ɗaukan hoto haramun ne. Saboda haka ga abin da Sheikh Ali bin Baz ya faɗa akan tuba akan ɗaukan hoto. Yace su ila Abdullah ibn Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah. Me ya faɗa? Yace rajulun taba ila Allah azza wa jalla wa indahu video wa ashrita wa aflam khali'a. Yace mutum ne tuba zuwa ga Allah, akwai bidiyo, akwai kasussuna wanda yayi da fina-finai wanda suke marasa kyau. Fa hal yajuzu lahu bai'uha? Ya yanke hukuncin ba zai ƙara irin wa'annan abubuwan ba. Shin ya halatta ya ɗauki wa'annan abubuwa ya je ya sayar? Wa in kana wa idza kana la yajuzu bai'uha fa ma za ya'malu biha? Idan dai sayarwan su bai halatta ba, ya zai yi da su? Wa hal yajuzu an yusajjila fiha al-khatab wal baramij wal mushahid al mufida? Yace shin ya halatta a ɗauki bidiyo irin wannan na fatawoyi na addinin musulunci a yi bidiyon su, a yi recording? Shin ya halatta a ɗauki karatu irin wannan a yaɗa wa mutane? Ya halatta? Wannan tambayar da aka yi wa malami kenan, Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Bari ka ji amsa. Yace jawabin amsa na'am. Yace eh, ya halatta ka yi bidiyo na wa'azi, bidiyo na muhadara ka yaɗa. Ikon Allah. In ji wa? In ji malamin Allah. Yace an yusajjila fiha ma yanfa'uhu. Ya halatta ka yi recording din abin da zai amfane ka ko ya amfani al'ummar musulmi. Wa yamsah ma fiha min al-batil, a shafi abin da ke cikin sa na barna. Fa yusajjilu fiha at-tib wa yamhu tayyib, fa yusajjilu fiha at-tayyib wa yamhu al-khabith. A yi recording din abu mai kyau, a shafi abu mara kyau. Amma bai'uha fala yajuzu wa hiya ala halatiha ar-radi'a. Baya halatta ka sai da wani abu na fim, baya halatta. Yan tura tura, ku ji tsoron Allah, ku nemi sana'a kenan. Baya halatta ya kasance mene aikinka kenan, mene yin fim, aikinka kenan fina-finai. Yawwa, to ma an zo wajen, an zo wajen. Akwai wani gyara da nasiha da na gani yana yawo tsakanin wannan mawakin, ban sani ba ya tuba ya daina wakan ne, Ali Jita. Ali Jita sun yi hira da shi da Malam Yusuf Baban Chinedu. To akwai, ina da tsokaci a kai. Akwai wani gyara. Ba za mu fasa kira ba da jawo hankali akan cewa Malam Yusuf Baban Chinedu, wannan saƙon ina so ya kai maka. Dan Allah, dan girman Allah, ka yi ƙoƙari ka nemi malaman sunna, ka yi karatu na addinin musulunci a hannunsu. Al'ummar musulmi da su karu da kai sosai. Amma kuskure ne A lokacin da ka baro wata barna da aikin barna, a daidai lokacin ka taso, idan ka zo ka zamo malami mai karantarwa, ka dinga kutse kan abin da baka da ilimi a kansa. Akwai matsala, ba ƙaramin matsala ba. Wannan abu yana cikin abin da za ka koma, maimakon ka ya kasance kana aiki wa musulunci, da ka koma kana ruguza musulunci ta wani gefe guda baka sani ba. Shi musulunci karatu ne cikinsa daga sama har ƙasa. Iqra shine wahayinmu na farko. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ka tsaya qadra ilmik, gwargwadon abin da Allah ya baka na iliminka. Abin da baka sani ba, ka dinga ƙoƙari kana tuntuban malamai na gaba da kai. Wannan zai taimake ka. Akwai maganan da kai a hiranku da Ali Jita ɗin nan, akwai kuskure a cikin wannan magana, ba ƙarami ba, ba ƙaramin kuskure ba. Kwanakin baya Ali Jita da G-Boy yake ko Hellboy ne sunansa ne? Da Soja Boy. Ali Jita, Soja Boy yayi magana akan cewa waƙa haramun ne. Wanda ana yi program akan wannan abu. Na kalli kita annasu, wani bawan Allah ya tura min, na duba na gani, sai yake cewa sai shi Ali Jitan ne ko Soja Boy ne yake cewa idan ya samu hadisi ne, na jin ko Ali Jitan ne yake cin in ya samu dalili da yake tabbatar da waƙa haramun ne, zai bari. Na karanto masa hadisan, kuma ina fatan saƙon ya kai masa a lokacin. Hadisan da suke gwada waƙa haramun ne, kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya hana waƙe da kiɗa haramun ne. Saboda haka abin da Soja Boy yake faɗa akan maganan cewa da waƙa tsirara tsirara, da waƙan da aka sa kaya, da waƙan da 'yan Amerika suka yi, da waƙan da aka yi da yaren Hausa, duk sunansu waƙa, da kiɗa duk sunansu waƙa, kuma matsayin su ɗaya shari'a musulunci, matsayin su ɗaya. Ba wani malami da ya isa ya zo ya mata wanke-wanke a cikinta, babu. Sana'ar waƙa sana'a ce ta batsala, sana'a ce ta rashin mutunci. Ka nemi sana'an yi kawai. Kawai shine magana. Sannan ka ce wai baka da sana'a saboda haka yayi zaka yi, wannan ba dalili ba ne ba. Allah bai turo ka nan duniya ka zo ka kama waƙa ba da kiɗa ba. Bai turo ka ka koma ɗan hip hop ba. Ko da wasa, akwai sana'o'i daban-daban. Su waɗanda suke kafinta ba suka zaba wa kansu wannan ba? To saboda haka kai ma ka bar wakan ka koma aikin kafinta, ko ka koma aikin mason, ko ka koma aikin tiles, ko ka koma kasuwanci. In ka ki kuma da ka mutu ka je ka hadu da Allah. Saboda haka akwai maganan da ya faɗa, maganan da nake son yi gyara a kai shine tattaunawansu, ina tsammanin shekaran jiya ne suka yi abin ne ko jiya ne, tattaunawan nasu, Ali Jita ya masa wani tambaya, sai ke ce masa me fahimtansa dangane da kiɗa da waƙa. Ta lokacin ma dai ban ji ya ba da amsa ba har zuwa ƙarshe afka abin da ya faɗa ba. Me fahimtarsa? To ya kamata ka sani kai abin nan gashi na da suna Ali Jita, da kai da Malam Yusuf Baban Chinedu, dukkaninku ba wanda ya kai a shari'ar musulunci ya faɗi maganan ya ce ga fahimtarsa akan wani abu. Kiɗa da waƙa Allah ne da manzansa suka hana. Saboda haka baka da wata fahimta akai. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Miƙa wuya kawai da kai, baka da wani fahimta akan kiɗa da waƙa, baka da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa masa wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah ya ce ba mu koyar da shi waƙa ba, waƙa bai dace da shi ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Iyaka Allah ya koya masa ambaton Allah ne da karatun Alqur'ani mai girma. Ka ji wannan? Washu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Allah ya ce mawaka da ka gansu waɗanda suke bin su su ne rafkanannu. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Abdullah ibn Abbas ya ce ba kowa ba ne da Abdullah ibn Mas'ud suka ce waɗannan mawaka ne. Yana daga cikin alaman tashin alkiyama shine za a ga mutane da su zo yastahilluna al-hir, za su zo suna halatta kiɗa da waƙa. Suna halatta kiɗa da waƙa. Saboda haka kiɗa da waƙa haramun ne, baka da wata fahimta akai. Maganan Allah ɗauka ake yi, ba fahimtan ka zaka ɗauka ba. Baka da fahimta akan wannan. Akan kiɗa da waƙa baka da fahimta, Ali Jita, baka da shi. Kawai ɗauka zaka yi. Allah ya ce kiɗa haramun ne, manzo Allah ya haramta kiɗa da waƙa, to hukunci da ka ɗauka. Baka da wata fahimta, kar ka kuskura wani malami ya batar da kai ka ɗauka kana da wata fahimta, baka da shi.
Baka da wannan zarra, baka da shi. Ka ji wannan? Ku kula matuƙa sosai, addinin Musulunci ba abun wasa ba ne. Yawa, sadaka in kana so ka yi magana akan tsarin shari'ar Musulunci har ya kasance da ka iya buɗe baki ka ce ga wata fahimta irin taka, to da aiki a gaban ka, Malam Ali Jita, da aiki a gaban ka jazur. Dole ka ajiye abin da kake, ka tattara ka koma makaranta, ka je ka yi karatu mai zurfi tukunna, ka kai rutubatul ijtihad kafin tukunna. Alal aqalli shine a samu kana da haddan hadisan da ba su yi ƙasar 50,000 ba. Ƙaramin lissafi kenan shine ko a same ka kana da haddan hadisai 10,000 kafin tukunna ka iya buɗe baki da littattafai. Alal aƙalli ya kasance akwai littattafan da ka san su wanda ka yi karatu a cikinsu, a samu akwai littattafai sama da 5,000 a ƙaramin lissafi, kafin tukunna da ka iya buɗe baki ka ce ga fahimtanka akan wani abu. Saboda haka da aiki a gabanka kafin tukunna ka ce meye fahimtanka akan kaza. Kai waye kai addinin Musulunci? Sai ka yi karatu tukunna. Ba ka da wata fahimta, kai ɗan bi ne, kai muƙalladi ne, bi da ka yi, amma baka da wata fahimta. An ji wannan? Saboda haka wannan gyara ne da na fuskantar da ita zuwa ga shi Ali Jita da kwanakin baya yake magana kan in ya samu hujja na na faɗin manzon Allah akan waƙa haramun ne zai bari. To ka nemi sana'a. Wallahi waƙa haramun ne, kiɗa haramun ne, kiɗa da waƙa haramun ne. Ka nemi sana'an yi kawai, ka tuba zuwa ga Allah. Waya tuba ila Allah. A wancan lokacin na yi program da na tura muku sako a lokacin da kai da wannan soja boy din, ku ji tsoron Allah, ku daina wannan kaɗe kaɗe da raye, ka nemi sana'an yi tun kafin ka mutu ka je ka da Allah. Yawa. Batu na biyu, gyara na biyu akan maganan a Malam Yusuf Baban Chinedu. Ina daɗa ba da shawari, Malam Yusuf, a koma ka dukufa gaban malamai, ka ci gaba da da'awarka na kiran waɗanda ba musulmai ba suna shiga addinin Musulunci. Insha Allah ta'ala wannan abu ne mai kyau, amma ka ci gaba da karatu, ka ci gaba da karatu. Akwai abubuwan da suke cikin addinin Musulunci da yawa wanda suna bukatan ka san su gaskiya. In baka sani ba, ka dinga yin shiru. Addinin Musulunci yayi magana kan cewa malaman addinin Musulunci ba sa karantan Bible da sauransu, ba su san abin da ke cikin sa ba, ballantana su yi wa'azi da shi. Saboda haka wannan abin kamar naƙasu ne wa malaman. A'a, ba aibi ba ne. Ba mu ne ba ma karantan littafin Bible domin mu yi wa'azi da shi ba, annabi ne ya hana karantawa. Kaga ya kamata kai karatu, kai tambaya tukunna kafin ka zo kai magana. Shine duk lokacin da aka ce maka annabi ya hana kaza ko ya ce kar a yi kaza, to wannan wani abu ne wanda yake na daban. Saboda haka a tsarinmu na addinin Musulunci babu inda Musulunci ya baka umarni ka je ka kai wani course ka zauna ziriyan wai kawai domin ka je ka karanta me, ka karanta Bible, ka haddace shi, ka zo ka ce wai wa'azi da ka dinga yi da shi. Musulunci ya hana wannan. Musulunci ya hana wannan. Duk yadda kake kallon abun a matsayin abu mai kyau ne, a matsayin za ka yi quoting ka kalubalanci Kiristoci domin ka shigo da su addinin Musulunci, to annabi ya hana. Annabi ya hana. Babu inda annabi ya ce ka je kai course zallan Bible da ka je ka karanta. Manzo Allah bai ba da umarni akan wannan ba. Dalili akan haka shine manzo Allah sallallahu alaihi ya ga Umar ya zo da wani yanki na At-Taura yana karantawa. A lokacin me ya ce masa? Yace masa wallahi da Musa, Annabi Musa zai dawo, wallahi ma wasi'ahu illa tibai, ba abin da zai sa ya samu mene rabo sai idan ya bi ni. Sadaka babanci ne, duk wannan maganar da ka faɗa kuskure ne, kuskure ne, ya saba wa maganar annabi, ya saba maganar annabi. Ku dinga yin tambaya kafin tukuna ku yi magana. Ku dinga yin tambaya kafin ku yi magana. Akwai abubuwan da idan ka faɗe su zaka jawo baraka da rusa maganganun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kuma bakin mu ba zai shiru ba. Saboda ka dinga tsayuwa kadara ilmika. Duk wanda zai taba annabi kowaye shi, ba za mu daga masa kafa ba. Ya kamata ku san wannan. Muna da red line akan wannan. Yawa. Saboda haka ƙoƙarin da kake, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma lalle wannan abubuwan da kake kutsa musu akwai bukatan ilimi fa akan su. Ka tsaya akan iliminka. Duk abin da baka san shi ba, Malam Yusuf, dan girman Allah ka dinga tambayar malamai akai. Kar ka zo social media yana tafiya abun, zaka yada wani abun da warware shi zai zame maka aiki. Warware shi zai zame maka aiki. Saboda haka wannan abin da Malam Baban Chinedu ya faɗa kuskure ne. Kuskure ne wannan abin. Wannan kuskure ne.
Sadaka ba malamai ne suke kin karanta littafin Attaura ba, annabi ne ya hana, da littafin Injila annabi ne ya hana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana ka je ka zauna ka dukufa ka yi course guda digirinka akan me, akan Bible, digirinka masters ɗinka akan Bible. Manzo Allah ya hana wannan a matsayinka na musulmi. Amma babu laifi idan ka tashi zaka kafa dalili, so ake wa'azinmu da Qur'ani za mu yi, Qur'ani ya ishe mu. Saboda littafin su akwai laifi a cikin sa, akwai sauye-sauye. Saboda haka shi yasa dan ka san Bible baya gwada ka san addini. Ka san wannan. Yawa. Yakfina duk dalilan da muke nema a Alƙur'ani mai girma ya ishe mu. Amma babu laifi idan ana musu wa'azi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya taba sa su ɗauko at-Taura ya gwada musu, su ɗauko kai littafin su na mene, na Injila ya gwada musu. To babu laifi ka karanci dan wani abu daga ciki, ko idan kana neman wani dalili ka ce a kawo littafin su kai kafa musu kwatin da shi. Annabi ya taba yin haka. To kaga mun samu wannan annabi yayi, amma annabi bai dukufa ya karanta littafin su duka ya ba da umarni aka aje karanta ba. Wannan manzo Allah bai mana umarni akan wannan ba, kuskure ne wannan. An ji wannan? Yawa. Saboda haka addinin mu addini ne, addini ya sujunul mu'min wa jannatul kafir. Addinin mu addini ne mai turaka malam. Duk abin da ka gan cikin addinin musulunci akwai turaka a kansa. Saboda haka babu laifi ka ɗauko Bible ka buɗe ka ce ya zo a cikin kaza. Kafin ku yi, za ku yi zama da mutum, sai ka je ka karanta abin inda kake so da dalilanka, sai ka zo ka kafa mishi, gashi a waje kaza, gashi a waje kaza. Amma ka dukufa kai karatunka kullum akan Bible ne, baka san Qur'ani ba, baka san hadisan Annabi, baka san maqasid shari'a, baka san usul ba. Wannan manzo Allah ya hana wannan. Ya hana. Annabi ne ya hana. Shi yasa kaga malaman ba su damu da yin abin ba. Umarnin annabi suke bi. Wannan shine gyaran da nake buƙatar malam Baban Chinedu ya gyara. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ƙoƙari da kuke, Allah ya saka muku da alkhairi. Kokari da suke na ƙoƙarin yada musulunci da musuluntar da waɗanda suke ba musulmai ba da waɗannan maguzawa da sauransu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa masa abin a cikin mizani. Amma ina ba da shawari, musulunci fa na bukatan karatu, malam Baban Chinedu, sai an yi karatu mai zurfi sosai fa, sai an yi karatu mai zurfi. Wannan shine yana cikin kurakuran da malam Albani Zaria yake ya ta zargin malaman Ahlus Sunna da shi. Idan mutum yana wani abu ya bari, yana dawowa sai ya zama malami ba tare da yayi karatu ba. Yawa. To ba laifi ba ne idan kana wani abu, kana wani laifi, sai ka gane, sai ka tuba, sai ka zo kana yin wa'azi, wannan ba matsala ba ne. Amma matsalar shine ka kasa tsayuwa a iya iliminka, wannan shine matsala. Fasto ya shigo addinin musulunci, to ba zai samu malami a yau ba. To me zai koya muku? Ku za ku koyar da shi. Saboda kuskure ne a ɗauke shi sai a ce za a je wajen wa'azi da shi, me yasa ne addinin musulunci? Sai kun karantar da shi tukunna, ya zauna yi karatu na musulunci, ya karanci musulunci na shekara 2, shekara 3, daga nan ya ci gaba. In gonga zai muku amfani, to ku dinga tafiya tare da shi, kuna yi kuna tarere shi. Yanzu kaman malam Baban Chinedu yana ƙoƙari sosai, to sai a dinga yi ana tarerayansa. In aka ga kuskure a gyara masa, in an ga kuskure a gyara masa, kuma a dinga masa umarni da ishara ya dinga ya tafi je karatun addinin musulunci. Dan shi malamin comparative ne na turanci. To kaga karantan addinin musulunci da yaren da ba addinin ya koyar da shi ba, fahimtarsa zai maka wahala. Akwai wahala a ciki. Dole sai ka karanci addinin musulunci da yaren larabci tukunna, ba da zallan turanci ba. Nan za ka fahimci asalin zauƙin yaren ya yake da abubuwan da yaren yake abin nan. Yawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai wani amsa da ya bayar wanda amsan ya burge ni matuƙa sosai akan maganan wata mata da suka tambaye ta tambaya me yasa musulmai ba sa cin yankansu. Sai ya boga musu misali. Misalin ya fita mai kyau. Yace musu Allah madaukakin sarki shine ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lakum. Cewa Allah ya ce al-yau na halatta muku daɗaɗan abubuwa, abincin Ahlul kitabi halal ne a gare ku, abincin ku kuma halal ne a gare su. An sai suka ce to, sai ya ce musulmai kuna da laifi, me yasa ba kwa cin yankan su alhalin Qur'ani ne halatta? Sai kristocin suka ji daɗi. Sai ya ce wa kristoci, ya ce to amma kuma da naku. Ya ce ko ni ne a matsayina na musulmi a nan gashi dai na san hukuncin. Kuka yanka abu, ya ce ni ba zan ci ba. Kuka kawo nama ba zan ci ba. Suka ce me dalili? Sai ce dalilin shine saboda ku kuna cin mushi.
Ana ci, kuna cin mushe ko ba sa ci ko ba kwa ci? Suka ce suna ci. Yace to ku kawo mun ayan da tace ku ci mushe a Bible. Kan Bible, daga Bible daga farkon sa har zuwa ƙarshe babu inda aka ce a ci mushe. Ko mun babu hitu. Ya tambayi wani fasto a wajen, ya ce masa yaya? Akwai ayan da aka ce a ci mushe? Babu. Yace to me yasa kuke ci? To ya kuke gani dan musulmai ba su ci naman kuma bai kamata ku ji haushi ba. Mutum ne da yake cin mushe, zai zaka iya wurgarwa a bola ya je ya ɗauko ya gyara ya sa a miyansa. Ya zo ya kawo maka nama ka ci, ka sani ko mushe ne a ranar? Ta yi balansin ko ba ta yi ba? Kaga ya ba su hujja mai kyau. Ya ce saboda haka shi yasa da ku ga musulmai ba sa cin naman ku, saboda kuna cin mushe, kuna amfani da mushe. To kaga wannan amsa ne mai kyau, Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi kamar yadda nake faɗa, a Malam Yusuf Baban Chinedu yana cikin mutanen da nake kaddara su sosai, musamman a wannan lokacin, da shi da Malam Adam Ashaka, saboda aikin da suke yi wa addini a daidai wannan lokacin. Allah ban san dai wasu matasa a ƙasan nan masu ƙoƙari wanda social media ta fito da su masu ƙoƙari irin waɗannan matasan ba. Akwai wayanda suke ƙoƙari a nan jihar Bauchi masu ƙoƙarin musuluntar da mutane a lunguna irin su Malam Mubarak, su Malam Isa masu da'awa wanda yake nan railway. Suna ƙoƙari matuƙa sosai wajen musuluntarwa. Suna shiga ƙauyuka, mutum zai bar iyalansa ya tafi wata guda ya je yana ta karantarwa. Wasu su karɓi musulunci da sauransu. To kaga wannan babban aiki ne, aiki ne da ya kamata dole mu musu addu'a da fatan alkhairi akai. Kuma na shasha ishara wa masu kuɗin mu, ku nemi waɗannan mutanen, su ne da ku taimaka musu, ku daina tallan kuɗin ku inda bai da amfani sosai. Na faɗa kuma na sake faɗa kuma zan ƙara faɗa. Duk wanda yake so ya taimaka wa addini, Allah ya sa masa a cikin mizanin sa daidai wannan lokacin. Ka nemi wayannan mutanen, suna aiki wa addinin kowa na gari a ƙasa. Ka sa Malam Adam Ashaka su baka account number, ka tura musu, aiki suke wa addini. Su je su musuluntar da mutane. Ka sa su Baban Chinedu, ka sa ya turo maka account number na aikin da'awa, ku sa musu kuɗi su samu kuɗin da za su je su in sun musuluntar da mutane su ringa ɗan kyautata musu. To amma akwai gyaran da na yi ranar again, cewa kuskure ne idan mutum ya musulunta ku dage dolan dole sai kun nema masa abin yi ko sai kun kyautata masa ko sai kun yi wane ne. Mu musulunci ba ma sayan mutum dan yayi musulunci. A ba ma sayan ka dan kai musulunci, amma muna iya kyautata maka, sai dai ba a mai da kyautatawa ya zama wajibi tilas. Hakan na sa a yi ta samun waɗanda za su yi ta shiga musuluncin bogi. Ku gyara wannan. Sai ga idan mutum ya shiga ya musulunta, sai ku yi ta dagewa kuna tarerayansa, kun nemi jari kun bashi, kun nemi kaza kun bashi, kun nemi gida kun dora shi. A kai waye wa kakanka haka? Hakkin shine ya musulunta a bisa raɗin kansa, la ikraha fid din. Ba za mu tilasta ka kai musulunci ba. Kazalika kuma in ka shigo cikin musuluncin bai kallafa mana dole sai mun nemi kuɗi mun baka dan ka riƙe musuluncin ka ba. A za mu sake ka ne, in muna da shi da mu dan kyautata maka sai mu barka ka je kai aiki wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Aiki zai ku bashi yayi aiki, ya zama cikakken musulmi babu bogi. Kai ma aiki kake yi. Yawa. To yanzu an samu wasu ƴan 419, sai mutum ya zo ya ce maka ya musulunta. In ya musulunta ya ce ko ku kyautata masa, shi ya bar sana'ansa an kore shi, ku ba shi jari ko ya bar addinin. Sai ku yi ta buge-buge, sai kun nemo miliyan 2 kun bashi. Kai waye ne miliyan 2 ya baka?
Ya tattara ya tafi ma koma ruwa da shi.
Kuma daga baya sai ya haɗa kuɗin sai ku zo ku neme shi ku rasa.
Wallahi.
Ku kuka ɓata abun. A musulunci babu inda musulunci ya ce dole idan mutum ya musulunta sai ka nemi jari ka bashi kafin ya zauna cikin musuluncin. Babu inda musulunci ya faɗi wannan. Ko bashi ya yi aiki ya zauna a cikin musuluncin da aikinsa. Musulunci addinin aiki ne, addini na ƙarfin zuciya. Amma wannan baya gwada cewa dan an kyautata masa matsala ne. Wallahi muna buƙatan gyara fa, wallahi musulman mu da yawa ba san addini ba mala. Wallahi muna buƙatan gyara mala, akwai buƙatan gyara. Jagwab ake sharkaf, haka mutanen mu suke. Ana jike, ana jike. Allah ya kyauta. Saboda haka wayannan gyararraki su ne gyararrakin da nace insha Allah ta'ala za mu yi. An ji wannan, Allah ya samu dace. Saboda haka maganar da Bin Baz yayi a nan akan maganar tuba, ya ce saboda haka ya ce ya kamata wanda duk ya san wato ainihin yana ɗaukan hoto ya tuba zuwa ga Allah. Allah ya datar da mu. Wannan kenan. Ikon gyarawa, kowa a cikinmu mai kuskure ne. Allah ya ba mu ikon gyara kurakuranmu.
Kuma idan muka ji kuskuren mu, mukan yi ƙoƙari mu gyara iya abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya abin nan ɗin mu akai. Sannan akwai wani lokaci da mutum zai kawo maka magana, yanzu kaman jiya bayan mun yi karatu, akwai wani bawan Allah, ina tsammanin ɗan siyasa ne, ya kira da muka mun yi dogon tattaunawa da shi, cewa yake yi, ya ce abubuwan da muka faɗa gaskiya ne, ba wanda zai inkari akan wannan, amma shi abin da yake faɗa shine maganan da muka yi akan cewa za a kada APC daga sama har ƙasa. Ce wannan maganan fa gaskiya ta ɗan musu nauyi, ta musu nauyi. To kaga wannan ya gwada cewa saƙon fa yana isa kenan. Daga tashin mu ina tsammanin bai fi awa 3 da wani abu ba ya kira da lokacin. Mun tattauna da shi sosai. To ina ga alamu maybe dan jam'iyyar APC ne. Cewa yake wannan magana, ya ce malam gaskiya ta yi tsauri, kuma kaga yanzu matasa suna ɗan considering da magananka, suna jin magananka, wannan maganan fa za ta zame mana matsala mu. Na ce to kaman kana nan, kaman kana nan. Na ce to alhamdulillah, na ce ai jam'iyyar APC kada wata jam'iyyar ta yi ta PDP ta kafu, ko ba haka ba? Ko mutane ne daban-daban daga jam'iyyu suka shigo. Zai cewa 'yan Najeriya da yake a raina musu hankali, ɗan jam'iyyar nan tsohon gwamnan da ya cuce ku, ya ƙi muku titi, ya ƙi muku kaza, shi yake canja sheƙa ya koma wani waje, ba dai wani ba ne. Halinsa ne, shi ɗin ne, jikinsa ne, hadafinsa ne, ƙudurinsa ne, manufarsa ce, duka dai shi ne. Amma dai jam'iyyar kawai ya bari, sai ku je ku zaɓe shi a can, kuma sai ya sake dawowa da iya shegen da ya a wancan lokacin. Da ya kamata mutumin ya kamata ku canja gaba ɗaya, ba jam'iyyar ba. To amma sai gashi jam'iyyar mutane suke canjawa, wannan ita ce matsalar. An gane wannan? Sadaka mutum ne. To me ya jawo wannan maganan? Dalili na na faɗan haka, na faɗi wannan magana ne don mu tauna muku tsakuwa don aya ta ji tsoro. Ai jam'iyyar PDP yaƙatta aka yi, aka yi mata haɗaka sai da aka kai ta ƙasa. To na rantse da Allah, idan ba ku taro shugaban ƙasa akan tax ɗin nan ba, 'yan jam'iyyar APC tun daga kan shugaban jam'iyya na ƙasa har zuwa na jiha, ku taro shugaban ƙasa akan tax ɗin da yake nema ya kakaba mana. Ku taro shi. Ku taro shi kawai, in ba haka ba zai muku kalwa ɗaya ɓata gari. Dalilin da yasa na ce za a kada ku daga sama har ƙasa, kuma za mu yaƙe ku sai an kada ku har kansila ba za ku ci ba, shine mene? Ai kuna da say, kuna da daman, ai shugaban jam'iyya na da daman ya zauna da shugaban ƙasa na jam'iyyarsa, ya ba shi shawari akan kaza. To ku yi ƙuduri daga kan shugabanninku na jam'iyya na jihohi da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ku tafi ku je ku samu shugaban ƙasa ku gaya masa, to kana ƙoƙarin ruguza jam'iyyar nan, kuma ka sani ba za ka kawo ta ba, ba za ka kawo shugabancin ƙasa ba, saboda matasa sun riga sun ƙudire mu, sun ƙullace mu akan wannan shegiyar tax da za ta shanye jinin jikinmu da kake so ka kawo wa mutane. To saboda haka ka janye ta, ko kuma ka ci shinkafan ƙarshe a bila kai ma. Ka janye ta, ka janye. To in kuka je kuka yi wannan aikin yaƙi, to shi za mu kada shi, ku sai mu yi ku. Maganar ya fito? Amma idan ba ku haɗa kanku kuka je kuka samu shugaban ƙasa ba akan ya janye wannan ƙudurin ba, to ina mai tabbatar muku tun daga kan shugaban ƙasanku har kansilanku, insha Allah ta'ala sai mun yaƙe ku, kuma wallahi sai hancinku ya taɓa ƙasa in Allah ya yarda. Kai, in kai nagari ne ma, cikin magana da muka yi da shi ya ce, "Ah, ai malam, a cikin jam'iyyar APC akwai nagartattun mutane waɗanda mutane ne nagari kuma sun amfanar da al'umma." Na ce to su bar jam'iyyar, su bari. Dan jam'iyyar kan ita yanzu tana neman ta zama wani virus, dan za mu yaƙe ta. In kai nagari ne kana jihar Bauchi, in kai nagari ne kana Kaduna, ka canja jam'iyya, ka bar jam'iyyar. In dai aka sa mana wannan shegiyar tax ta tsotse jinin jikinmu, to wallahi ina mai tabbatar muku insha Allahu ta'ala jam'iyyar APC sunanta tarihi, ta zama tarihin Allah ya yarda. Wannan kuduri muna nan a kansa. Kuma ma baka sani ba, ni ba kamfen nake ma wata jam'iyya ba. Inda zan yi kamfen ma wata jam'iyya, ka san jam'iyyar da na mata kamfen? Ni kiran da na jima ina yi shekara guda da ya gabata akan shugabanninmu na Izala. Ai na shasha kira akan wannan kiran. Na ce maimakon shugaba Bala Lau, Allah ya ƙara masa lafiya, maimakon a yi ta zuwa 'yan siyasan nan suna wulaƙanta mana ku, suna gaya muku baƙar magana, ranmu na ɓaci.
Me zai hana dan Allah ka fito takara ne ka?
Ya kamata.
Da sunan ƙungiya, ku fitar mana da ƙungiya, jam'iyyar Sunna. Sunna Party. Yawa, shugaba Balalau shugaban ƙasa. Yawa. Wallahi tallahi za mu mara maka baya. Wallahi za mu mara maka baya. Wallahi da su zauna suna mana wannan rashin mutuncin. Allah ya ba ku dukiyar da za ku iya fitar da jam'iyya kuma ta rijista a Najeriya. Shin babu kuɗin ne? Wallahi duk abin da kuke, duk capacity da kuke nema, wallahi Allah ya ba ku. Duk capacity da ake nema, ka gaya mun capacity da shugabannin Izala ba su da shi. Kuɗi akwai, sanuwa akwai, ko babu? Suwaye suka nema, suwaye suka kawo musulmin tiket ne kan? Wai ba malamai ba ne ba? To, ku zauna ku yi magana tsakanin shugaba Balalau da shugaba Sheikh Sani Yahaya Jingir. A tsayar mana da ɗan takara mutum ɗaya a cikin ku. Mu kuma wallahi duk da muna da matsalan fahimta a tsakaninmu da ku, ba ma ƙungiya, wallahi za mu mara muku baya. Ƙungiya ne ba zan yi ta ba har abada, na mata saki 80 ne ni. Ba ni ba ƙungiya har abada. Amma wallahi idan da shugaba Balalau zai tsaya takarar shugaban ƙasa, wallahi zan zaɓe shi kuma zan sa a yi shi. Yawa, wallahi zan sa a yi shi malam. Yawa. Saboda haka shugaba Balalau, wannan kira ne zuwa gare ku da a tsaya ana mana walakanci, ana cin zarafinmu, ana haɗa mu faɗa da ku, ku je ƙofar gidansu jibi mu yi magana a ce mu muku rashin kunya. Gata ku sake komawa mu zo mu yi magana a ce mun sa ku a gaba, a ce ba ma mutunta ku, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. Dan Allah shugaba, ku tsayar da ɗan takara, dan Allah ka tsaya takara. Ka tsaya takara kawai. Ka tsaya takara, duk capacity da ake nema yana da shi. Yayi karatun boko kuma ya PhD holder ne, dakta ne. Idan kai ba za ka iya ba, sakatare, ka tsayar mana da sakatare. Sheikh Dr. Kabir Haruna Gombe ya tsaya takarar shugaban kasa a jam'iyyar Sunna. Yawa, a jam'iyyar Sunna. A fitar mana da jam'iyya mai taken Sunna. Duk wanda zai yi ta yi, wanda ba zai bai sauka. Yawa, shine. A haba malam, ina za ka haɗa malami? Ai duk yadda kake kallon su a matsayin cewa suna da kurakurai, ba za ka taɓa haɗa su da wannan rubabbun ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Ko dai taka hadisi sai ya ɗan susa kai.
Ko dai taka hadisin sai ya so saƙeyansa. Da ma wannan fa bai san hadisin ba, bai san addini ba, ba ruwan shi da kai. Saboda haka mu kira ni, inda za a inda zan yi campaign ma wata jam'iyya, jam'iyyar Sunna zan mata campaign. Sunna Party. Sunna Party. A tsayar mana da Sunna Party. Duk abin da ake nema muna da shi a cikin ahlus sunna, waɗanda salafiya, waɗanda ba sa ƙungiya, muna da ƴan boko, muna da baristoti, muna da ƴan komi, muna da shi. Muna da waɗanda za mu tsaye takarar shugaban ƙasa, muna da sanatoci, muna da reps, muna da masu tsayawa takarar gwamna, duk muna da su. Ta amma abin da ba mu yadda ba shine ba za mu yadda da rubabben da yake raba kafa ba. Ba za mu yadda da rubabben da yake raba kafa. Ka tsaya sunna kai tsaye kawai. Yawa, saboda haka kira zuwa ga ƙungiya bi Misra aiha, Izalan Jos da Izalan Kaduna, ku tsayar mana da ɗan takarar shugaban ƙasa. Ku fito da jam'iyya, ku tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa, a je a mata rijista. Mu kuma matasa za mu yi ku. Za mu yi amfani da jarrabawan da Allah ya mana. Matasanmu suna sauraron mu, wallahi za mu tallata ku. Shari'ata ku yi gaskiya, ku yi amana, ku cire ƙungiyanci, a tsaya za a yi aiki wa al'umma kawai, za a kai musulunci gaba, kuma kusa za ku yi shari'ar musulunci a ƙasar. Wannan kawai shi ne. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka wannan kira ne insha Allah ta'ala zuwa ga shugabannin nan guda biyu na ƙungiyar Izala, Izalan Jos da Izalan Kaduna. Ku tsayar mana da 'yan takara, ku fitar mana da sunna jam'iyya, jam'iyyar sunna. A fitar da jam'iyyar sunna. A fitar da Sunna Party. Kaga sai a mata suna SP Sunna Party, a mata alama dara-dara inda kowa zai gane alaman masallaci jibgege. Duk wanda ya zo dangwalawa ya sa hannunsa ya dangwala muku akan masallaci.
Yawa, akan masallaci. SP Party.
Ƙara mata da bishiyar dabino.
Yawa. A ƙara mata da bishiyar dabino ko? Inda kowa zai gani. Wanda bai iya karatu ba yana ganin masallaci da bishiyar dabino, ina jam'iyyar sunnan nan take? Baba ya ce ɗaura min hannuna akai in dangwala. Yawa. Saboda haka ya kamata fa wannan bautan da kuke na kangin bauta ku bashi ma wayannan yan siyasa, a fita a cikin wannan kangin bautan. Muna musu bauta, suna komawa suna mene, suna cutar da mu. Ku zauna, ku zauna, ku tattauna, ku fitar mana da jam'iyya kafin 2027. Mun gaji da bautansu. Malamai su fito su kawai su karɓi ƙasar nan malam. Alal aƙalli muna kyautata muku zato za ku iya yin wani abu. Ko kaso 60 kuka rage mana, ai fa lillahi alhamdu an rage. Alal aƙalli malami dai zai yi wuya a bashi kuɗin titi ya cinye gaba ɗaya, sai yayi. Zai yi. Duk sharrin, duk kuskuren da kake ganin suna kai, sun fi dama dama akan wayannan miyagun. Wala sun fi su dama dama malam. Saboda haka lokaci yayi, shugaba Bala Lau kira. Lokaci yayi, Sheikh Sani Yahaya Jingir kira. Maimakon ka zo ka kafa kyamara ana Muslim Muslim, to mu ji ana Sunna Party, Sunna Party. Yawa, kawai shikenan, mun gaji da bautansu. Bauta ya kare. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan kira ne kuma muna fatan Allah ya sa saƙon ya kai musu. A daina bauta wa 'yan siyasan da suke koma daga baya su zo suna bautar da ku, suna mai da ku mabarata, suna haɗa ku faɗa da mutane. Ku fito tun da kuna sha'awar mulkin, duk abin da ake yi shigan ku irin na masu mulki ne yanzu. An fita tsarin malanta yanzu. Yawa, riga ne aiki daga sama har ƙasa. Yawa, aiki ne da ga har ƙeya aiki ne. Yawa, ofis ne AC, mota AC. Ko ba haka ba? Kuna tafiya kuna sha'awar jiniya. 'Yan agaji ga sunan da uniform a bayan ku. Ko ba haka ba? To a nemo na polisawa ga inda da maka nan mai asali nan. Jiniya mai asali. Alaji. Ga sunna, ga daga addini, ga jiniya. Eh? Ba raini, tunda ku kuna gudun raini. Falillahi alhamdu. To saboda haka ni dai kira na kenan. Ban sani ba ko ya kamata matasa mu tashi mu wafaka wannan tunanin. Gaskiya lokaci yayi, 2027 ya kamata kawai malamai su karɓi kasan nan. Eh, malamai su karɓi kasan nan kawai. Mun gaji da mulkin PDP, mun gaji da mulkin APC, mun gaji da mulkin NNPP, mun gaji da kowanne. Yanzu muna buƙatar SP Party, Sunna Party kawai. Sunna. Eh, a sama mana jam'iyyar sunna. Kawai shine wacce za ta mulki mutane cikin gaskiya da amana. Yadda suke bi su je su su yi. A yanzu ba wasu ne suka zage daga cikin suka fitar da ADC ba? A? Yawa. Sun mata rijista, sun mata komi, kuma ga su a cikin kasan ana kallon su. Kuma ku je ku yi rijista wa jam'iyyar ku. Kuma 'yan ƙasa ne, kuma akwai kuɗin da da iya komi, akwai kayan aiki. Ba abin da babu. Yawa. Duka wannan izalun guda biyu babu wanda bata da ofishi a Abuja. Kowace babu wanda bata da motocin yawon campaign. Kowace takan kira mutanenta ba kuɗi ta haɗa mutum sama da 30,000 a mene, a taro ɗaya. A stadium ɗaya za a yi wa'azin ƙasa malam. Ɓangaren Kaduna tana tara mutane sama da mutum 30,000 a taro ɗaya. Ɓangaren mene, ɓangaren Jos tana ta haɗa mutane sama da mutum 30,000. Ba wanda ka bashi kuɗi, ba wanda ka tilasta shi, mutum ya zo da kuɗinsa, da kuɗin abincinsa, da kuɗin hayansa na abin nan, na hotel duka suke zuwa. Kuma babu mene, suna amsa kira ne dan Allah. Yaya kuke ji shugaba Bala Lau idan a yau kace jam'iyya ne za ka yi creating ɗinta wacce kawai za ta yi aiki ne wa addinin musulunci, da ta kafa shari'ar musulunci ne a Najeriya? Za a amsa kira ko ba za a amsa ba? Allahu akbar. Shine wallahi za mu amsa kira, za mu amsa. Shugaba Sani Yahaya Jingir, ya kake ji jama'an da kake tarawa a wa'azin ƙasa? In a yau ka haɗa ka kirayi wa'annan mutanen, ko ka sai da za a yi wa'azin ƙasa akwai mutanen da suke zuwa tun daga Lagos, akwai wanda suke zuwa su kwana a sanyi saboda mene? Saboda kiran musulunci, saboda ina? Saboda wa'azin da za su saurara. To lokaci yayi da ya kamata wa'annan malaman Su cire al'ummar Najeriya cikin ƙangin bauta. Maimakon taron wa'azin ƙasa da ake yi, a haɗa al'ummar Najeriya a kan tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Ku fitar da Sunna Party, ku je kuma ta mene, ku yi rijista a INEC. A yi rijista a INEC, a cire 'yan takara. Ku zauna a tattauna. A zauna a tattauna. Shugaba Bala Lau ya zama shugaban ƙasa. Zama shugaban ƙasa. Ya tsaya takarar shugaban ƙasa. Idan shugaba Sani Yahaya Jingir ya ƙi mene, ya ƙi janye masa, su fito takara dukansu, duk wanda ya ci falillahi alhamdu. In shi ya ƙi ya janye ma wannan, su fito takara dukansu. In wannan ya ci, in wannan ya ci a primary election, wannan ya janye ma wannan. Shikenan. Wannan shine kiranmu, amma wannan kangin bautan ya isa haka. Wannan mulkin gurguzancin, wannan mulkin fir'aunancin ya isa haka. Ya kamata ku kawo ƙarshensa, kuma ba za ku kawo ƙarshensa da wani ba. Ku kuma kuna sha'awar mulkin, kuna sha'awa sosai. To ku fito kawai, ku fito kawai, ku fito kawai a kashe boss ɗin, magana ya ƙare. Kafin su zo su rusa mana ƙasa. Ku fito kawai, lokaci yayi, lokaci yayi. Yawa. Saboda haka ni ba kamfen nake ma wata jam'iyya a gefe ba, ni inda zan yi kamfen ma wa jam'iyya, jam'iyyar sunna ne za mu mata. Da sa ran za ta yi shari'ar musulunci, mu kori demokradiyya insha Allah. Wannan shine insha Allah ta'ala. To kaji kenan. Saboda haka mutanen jam'iyyar APC da kuka guntsa a jiya, ku yi haƙuri. Eh, haka karatun yake. Duk wani mutumin kirki in yana bukatan ya zauna a jam'iyyar APC, to ku je ku kame hannun shugabanku akan maganar tsotsan jininmu da zai yi akan mene, akan tax. Wallahi idan kun ki, wallahi za mu yaƙe ku idan aka buga gangan mene, gangan siyasa. Idan zaɓe ya zo, wallahi za ku sha mamaki. Wallahi za ku sha mamaki. A wannan karan za ku sha mamaki insha Allah ta'ala. Za ku ga inda kuɗinku ba zai aiki ba in Allah ya yarda. Za ku ga inda kuɗinku ba zai aiki ba. Ko zaɓen Muslim Muslim ticket, ana yaudarar su wai kuɗinsu ne kawo su, wallahi ƙarya ne. Wallahi gwamnatin Muslim Muslim ticket ba kuɗi ne kawo ta ba. Ba kuɗi ba ne. Ba kuɗi ba ne. Wallahi malamai ne suka kawo ta. Kuma aka zo aka walakanta su, aka ci mutuncinsu, aka kaskantar da su. To lokaci yayi. Kuma kar ka damu da maganar cewa dan muna cewa za mu yi shari'a musulunci, eh za mu yi. A zaɓen Muslim Muslim ticket ba wani Krista da ake kiransa da suna Krista da ya zaɓe musulmi. Babu. Ya ci ko bai ci ba? Sadaka mu yanzu a arewa mun riga mun fahimta. Zaɓe ashe za mu iya mu kaɗan mu kawo ƙasar. Ai 20 wannan zaɓen da aka yi na Muslim Muslim 2022 ne aka yi ko? 2023 da aka yi ta, ai ta riga ta kasa ƙasar nan ai. Ta raba su. Kiristoci abinsu suka je suka yi a gefe. Musulmai suka yi nasu, sai kuma ‘yan babu ruwan musulma suna tsaka-tsakiya. Sai kuma wanda ba su yi ba, akwai wanda ba su yi zaɓe mawa gaba ɗaya. To ƙasan ta raba kanta. A fito, ku fito ku tsayar mana da jam'iyya kawai. Yawa, ku fito ku tsayar mana da jam'iyya kawai, magana kenan. Ni fahimta ta kenan. Kuma wallahi za mu yi ku. Yawa. Ni dai duk wani ɗalibi salafi wanda baya ƙungiyar izala yake da fahimtar ƙungiya ba daidai ba ne. Dan idan an tsayar mana da ɗan takara ɗan ƙungiya, wallahi za mu zaɓe ka. Za mu zaɓe ka wallahi. Bambancin fahimtar da yake tsakaninmu da kuma ba gaba muke da ‘yan izala ba. Na sha faɗa wannan magana, ni ba na gaba da wani ɗan izala, ni ba da ɗan izala nake gaba da shi. A fahimtar da yake kanta ne ba na tare da ita har abada. Dan ni ba dan yi ƙungiya ba har abada. Shine. Shine. Ina fata an gane, kuma ina yakanta. To amma hakan ba zai hana idan aka fito takara na sunna mu mara mata baya ba. Sai dai da muka fahimci mutum ba addini ba ne a gabansa, to wannan kuma za mu yake shi. Duk wanda muka fahimci duniya ce a gabansa da son gamsar da yan bid'a, to ko ya fito ba za mu zaɓe shi ba. Ka tsaya kawai, ka tsaya mene? Fa aqim wajhaka lid-dini hanifa. Ka tsaya a mataki ɗaya, dan duk mutumin da ya iya ha'intan aqidarsa, to ka kiyayi kanka, zai iya ha'intanka a rayuwa. Mutumin da a aqidansa na sunna yake raba kafa, yana can yana nan, to ka kiyaye shi. Ina ba ta an gane, ka kiyaye shi.
Zai iya raba kafa akan mene? A mu'amala ma. Duk wanda ya iya raba mu'amala, aqidarsa ta Izala da take gwada alwala'u wal bara'u ya watsar da ita, aqidarsa ta sunna ya watsar da ita, ya gwada kauyanci ne. To in ka zaɓe shi, ka sani kai ma zai iya mai da kai, zai iya zaluntanka, dan ya ha'inci Allah, zai iya ha'intanka. Amma wasu kurakurai na sunnoni wanda ba a yin su, wanda muke ta magana akan a gyara da sauransu, wannan wasu kurakurai ne wanda babu laifi a kansu, za su iya gyarawa gaba. Yawa, fahimtar su akan ƙungiya ba za su gushe ba akai, mu kuma za mu gushe muna kira akan cewa a bari ba. Wannan duka wannan ba zai hana mene ba. Mu zo a ceto al'umma, tunda kuna sha'awan abun nan, a ceto al'umma. A nan Bauchi akwai ɗan izalan da zai iya tsayawa takara, mu zaɓe shi insha Allah. A gwamna, a reps, duk muna da shi. Kai, akwai gwamnan da fa yanzu haka secondary ya gama, kuma gwamna ne a kasan nan. Secondary ne da shi, secondary ne. To ka gaya mana malamanmu daga masu diploma sai masu digiri sai masu PhD sai masu kaza. Lokaci yayi. Yawa, lokaci yayi. Yawa, saboda haka iya abin da ya kamata kenan kawai, amma lokaci yayi da ya kamata wannan kangin bautan a fita a cikinsa. Allah maɗaukakin sarki ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya sa su amsa kira, su fito su amsa kira kawai. A yi mana S party, SP party kawai, sunna party, sunna party. Sadaka mu kiran da muke yi shine shugabannin nan guda biyu su fito takara, su fito takara ko su fitar da mene wakilai nagartattu kawai a wuce wajen. Ku je ku yi rijista a sabuwar jam'iyya, ku tsaye da jam'iyyar ku kawai, shine gaskiyar magana. Ba wani maganan kwana-kwana a ciki. Yawa, ba wani abin da 'yan siyasan ƙasar da suke da shi wanda ba ku da shi, babu shi. Jama'a ne kuna, Allah ya baku. Yawa, yawo da tawaga ne da jiniya kuma kuna yi. Haka ne? Yawa, capacity ne kun nema, ko ba haka ba? Yawa, shine jama'a ne Allah ya baku da ma bazan ku suke taka rawa. In sun tashi neman mutanen, ina suke zuwa? Wajen ku suke zuwa. To saboda haka ku fito kawai takara, ku fito kawai takara, ku fito takara kawai, ku fito takara mala, ku fito takara. Ku fito takara, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Za mu tsaya kan wannan hadisin insha Allah ta'ala sati na gaba, sai dai hadisi ne wanda yake da'ifi, wanda yake magana manzon sallama ya ce la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi suratun wala kalbun wala junubun. Malaiku ba sa shiga gidan da ya kasance akwai kare ko hoto ko kuma da mai janaba a cikin gida din. So wannan hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. Hadisi da uku. Allah ya mana jagoranci, Allah ya sa abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa, kurakurai da muka yi Allah ya yafe mana, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Na'am malam. Wa alaikum salam.
Na halaccin zuwa.
Taron ɗaurin aure bai da asali a musulunci, bid'a ne idan mutane suka ɗauke shi a matsayin addini. Ina fatan ka gane, saboda manzo Allah bai yi taron ɗaurin aure ba. Kuma yana cikin bidiyoyin da ya kamata mutane su mene? Su nisance shi. Shi yasa idan yanzu dan uwanka zai aure a Kaduna, ka tafi wajen taron ɗaurin aurensa ka kashe kuɗin ka naira 100,000 kuɗin mai ka je ka dawo, ka je ka yi aikin banza, ba zumunci ba ne. Waliyin sa shaida mutum ɗaya ko mutum biyu ya isa a daura aure, shikenan. A in ba a ɗauke shi a matsayin addini ba, mutum ya ɗauka a matsayin taro, ai ba a ce masa bid'a ai. Abin da zai zama biki biki bid'a ne, shari'a ta hana shi. Tana against din wannan. Sadaka mutane da suke bata kuɗin man su su je Maiduguri taron shaidan ɗaurin aure bid'a ne. Ka zo Bauchi shaidan ɗaurin aure bai da asali. Ba lada. Amma in ka zo walima, ka gane wannan akwai lada akai. Mutum ya gayyace ka zai yi aure, sai gayyace ka ba shaidan ɗaurin auren ba, sai gayyace ka waliman aurensa. In ka zo walima akwai lada saboda annabi yayi. An gane? Wannan kenan. Amma shaidan ɗaurin aure bid'a ne. Ba inda aka ce maka ka zo ka shaida, ku zo ku shaida ku da yawa. Ba inda aka faɗa addinin musulunci. Kuma wannan shine makani na tataburza tsakaninmu da mutane a yau. Wannan kenan. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Malam, alhamdulillah.
Na'am, alhamdulillah.
Magana na wayar da kan mutane da ake yi.
Na'am.
To malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya.
Saboda yanzu mutane ma ko wani abin da yake damu su a kayan rashin kin ɗaukan gaskiya.
Haka.
Da bin ra'ayinsu.
Na'am.
To malam, makiyanka akwai su. Kuma Allah ya karo su.
Eh.
Amma Allah ya raba ka da shirin su.
Amin amin.
Kuma muna da su na ɗaukar wasu ma yanzu suka zo.
Gaskiya ne.
Fatan da muke shi ne Allah ya raba mu da shirin su.
Amin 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 amin.
Akan maganar ɗaukar hoto da kai.
Akan magana ɗaukan hoto.
Eh, akwai wani doktan da kwanaki da ka fito kaɗan yi fatattaka.
Eh.
Ya fito. Ya je Bincike Ya zo ya buga shafin shi, ana shafin shi ya sake abun ne.
Na'am. Na'am.
Wala amma duk abun da ya ɗauko ya ji ya tattara hujjojin shi, amma ni ban ji hadisin da ya ce inna shaddan nasa inda Allah yawmal qiyamati al-musawwirun ba.
Eh, inna shaddan nasi azab, na'am, yawmal qiyamati almusawwirun.
Malam, ba wannan hadisi ni ban ganta ba.
Eh.
To malam, abin da nake so shine a sake karanta masa wannan sunan littafi ya je ɗauke kaɗai ta ya sake karantawa.
Sosai, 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 ƙwarai da gaske. San zuciya ne kawai malam. Amma ya riga ya sani da irin wancan muguwar fatawansu akai suka daura mu akan keken bera a lokacin.
Na'am.
Yawa, cewa a'a ai shi wannan bayi da inuwa, shi bayi da wane ne, duk da wannan muka makale da mu muka ta ɗaukan hoton. Daga baya na zo na fahimci kai wannan abun fa akwai son zuciya a cikin sa wallahi. Me dalilin da yasa annabi zai faɗi magana ka zo kana kwanakin da abun? Wallahi rana guda wallahi na zauna na ɗauki wani littafi na ɗauka ina karatu a cikin sa, wallahi ina karatu ina karatu ko na zo na cimma wasu hadisai burjik a tare wanda suke magana akan hoto da maganganu akan maganan hoto haramun ne. Masail na at-taswir. Sai na zo na sake tarar da wannan magana na karanta muku na ƙaryen da aka yi wa Usaimin. Kuma wallahi malamin da nake kyautata masa zato, wallahi shi a wajen a bakinsa na fara jin maganan cewa Usaimin ya halatta hoto. Wallahi daga baya na zo na samu ashe Usaimin ya ƙaryata, ƙarya ya ce aka masa. Wallahi mala. Ka ji kenan.
Kuma ma malam, abin da yasa ake ta cewa malamai su daina, abin da yasa kuma ake ta cewa malamai su daina, malamai su daina.
Allah ya sawake. Na'am. Eh.
To yanzu za ka samu wani yana ɗaukar hoto, ka ce mai daina, ai sai ya ce maka ai
Ai malam, ai ma su malam wani ma suna yi.
ai malamin kaza ma na kuma a ƙasar nan babu kalansa.
Eh.
Kaga wannan wani sharri ne ya jawo, kuma wani ɓarna ne a ƙarƙashin sa ake kafa hujja.
Sosai, sosai, sosai.
Musamman su Malam Tijjani na ana ganin girman sa, amma in kana fara magana ana cewa ga su Malam Tijjani ilimi gashi sun shekaru.
Sai sa ake ta cewa su daina.
A ai ba maganan ta'ayyinin wani malami ba, malamai gaba ɗaya bi siffa amma malaman ƙasan nan. Kusan malaman ƙasan nan ɗaiɗai ne wanda ba sa ɗaukan hoto.
Gaskiya 90% suna ɗaukar.
Yawa, wanda ba sa ɗauka ana ɗaukan mu mutashaddiduna ne, salafiyun. Amma malaman da suke indimami zuwa ga ƙungiya da daman su suna ɗaukan hoto. Daman su suna ɗauka. Suna ɗauka. Saboda shi yasa ni ko mutum waje na ya zo ziyara haka ya zo muka yi magana da shi ya ce ya za ɗauki hoton, ce masa ni ba na ɗaukan hoto ne. Ba na ɗaukan hoto. Ya an kana so mu yi wani abu magana da kai shine sai dai ko mu yi rakwadin na nasiha da zaka je ka sa wa ƴan uwanka ko kuma mu yi bidiyo. Ga ni ga ka muna zaune wanda zaka je ka gwada wa ƴan uwanka cewa ka zo ka kawo mana ziyara kuma gashi mun gaisa da kai. Amma hoto la abadan. Tun daga lokacin da na gane haka ba na ɗauka. Wanda ne a baya na nemi Allah ya yafe mu. Wannan shi ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya ne guda biyu.
Na'am.
Na farko, matsayin suna ma waɗanda aka haife su ɗan biyu, canjawa ko kuma bari musu Hassan da Husaini.
Na'am. Matsayin suna na ‘yan biyu ka ce musu Hassan da Husaini ko ka canja musu suna, wannan zaɓin ka ne. Ba inda manzo Allah ya tagaidi akan ka haifi ‘yan biyu dole ka sa musu Hassan da Husaini. A'a. Su kai Hassan da Husaini fa ba fa ‘yan biyu ne da tare aka haife su a lokaci guda ba. Mutane fa ba su gane ba. A'a. Yawa. Ba wai lokaci guda aka haife su ba. Abin nan ba. Akwai rata ina tsammanin na shekara guda ne a tsakaninsu. Ko wani abu makamancin haka. In ba na manta tarihin ba ne haka. Amma ba wai ‘yan biyu ne aka haife su lokaci guda ba. Shine manzo Allah ya sa wa ɗayan Hassan, ɗayan ya sa masa Husaini. Yawa.
Tambaya na biyu shine ɗa ne wadda aka haife shi babu aure.
Na'am. Na'am, ɗa ne aka haifa ba aure, na'am.
Wadda baban ya karɓe shi kuma ya riƙe shi a hannunsa, wanda ya haife shi ɗin.
Na'am. Na'am.
Ya halatta ya ci gadonsa ko kuma?
A'a, ba zai ci gadonsa ba. Duk ɗan da aka samu ba ta hanyar aure ba, mazhaban Malikiya da sauran mazahib sun gwada ba zai ci gado ba. Shafi'iyya, mazhaban Shafi'iyya ne suke ganin cewa za a raba gado da shi in dai uban ya da ɗansa ne. Eh, in dai ya da ɗansa ne. To amma zancen da yafi inganci shine ba a ci yaron ba zai ci gado ba duk ɗan da ba a samu ta fuskan aure ba, ko da uban ya yi itirafi akan ɗansa ne, to ba za a raba gado da shi ba. Wannan shine fatawan da tafi inganci. Amma uban sai dai masa ihsani kafin rasuwansa, yana iya ɗaukan wani abu sai ya bashi na jari. Ya je ya ci gaba da ya masa ihsani a matsayin wani abu ko ya kyautata masa. Amma an tashi rabon gado, ɗan da ba ta hanyar aure ba baya cin gado. Mazhaban Shafi'iyya ne kawai suke ganin cewa zai iya cin gado. Wannan kenan. Na.
Allah ya datar da mu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Muna fatan Allah ya sa wa'annan shugabanni na ƙungiya su amsa wannan kira. Su amsa wannan kira. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu na Najeriya. Dan alamu na gwada cewa ƙasar yadda take tafiya, malamai ne kawai da su iya kawo ƙarshen matsala. Wanda suke jin tsoron Allah, wanda ake dan kyautata musu zato. Malaman ba za su iya ba, to su wakilta ɗaliban su masu tsoron Allah. Ai akwai ɗalibai da suke jikin su masu tsoron Allah. A tsatsai da su a cikin a jam'iyyar da aka creating, aka mata rijista, a tsaye da su a cikin jam'iyyun, a wakilta su, a mara musu baya. Mu kuma insha Allah ta'ala duk da mu amsa kira in Allah ya yarda. Yawa. A sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa al-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati da Allah.